18 ga watan 8 shekara ta 1999 don ci gaba da karatu mai albarka Umdatul Ahkam. Wannan kuma shi ne darasi na bakwai. Za mu tashi babu tayammum. Tayammum, babin da yake magana dangane da taimama. Menene taimama? Menene hukunce hukuncen da shine abin da za mu magana a kai. At-tayammum fil lugha al-qasd. Idan an ce at-tayammum a harshen Larabci, ana nufin kuduri na zuci ko nufatar abu ko nufin aikata abu, shine ake nufi da at-tayammum. قال تعالى: ولا آمين البيت الحرام. Haka nassin Qur'ani ya faɗa: ولا آمين البيت الحرام, wato kar ku farma mutanen da suka aikin haji ko umara ku ce za ku yaƙe su, kar ku yi haka. Wannan shine at-tayammum. ثم نقل في عرف الفقهاء, sannan a yaren malaman fiqh sai aka ɗauki kalmar at-tayammum aka ba ta wata ma'ana daban, ila mashil wajhi wal yadayn, aka mayar da at-tayammum shine shafar hannu da shafar fuska, bi shay'in min as-sa'id, da wani abu na turbaya ko kasa, li'anna al-masiha qasada ila as-sa'id, dan shi wanda yake shafa hannunsa ko fuskarsa ya nufaci kasa ne, ya dafa kasa da hannunsa sannan ya shafi hannayensa da kuma fuskarsa. Wa qad arrafahu ba'd al-ulama bi qawlihi, wani sashi na malamai sun yi ta'arifi, sun ba da bayanin abin da ake kira da at-tayammum da zancen su cewa taharatun turabiyya tashtamilu ala mashi al-wajhi wal yadayn inda adam al-ma aw adam al-qudrati ala istimal. Abin da ake nufi da taimama shine wani tsarki da ake yi da ƙasa wanda ya ƙunshi shafar fuska da hannaye. Ana yin sa ne lokacin da aka rasa ruwa, ko kuma ga ruwan amma ba za a iya yin amfani da shi ba saboda wani dalili daga cikin dalilai. Ala kulli halin, babin da za mu shiga cikin shine babin taimama. Hadisi na farko a wannan babin shine hadisi na 36 a cikin littafin, al-hadisu sadis wa salatun, hadisi na 36. An Imran bin Husayn radiyallahu an أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رأى رجلا معتزلا لم يصلي في القوم، فقال: يا فلان، ما منعك أن تصلي في القوم؟ قال: يا رسول الله، أصابتني جنابة ولا ماء. فقال: عليك بالصعيد فإنه يكفيك. Wannan hadisi an karɓo shi daga Imran ibn Husayn, Allah shi kare ta gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lallai annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ra'a rajulan, ya ga wani mutum, mu'tazilan, ya nisanci jama'a, kamar ga mutane nan shi ya koma can gefe ya zauna shi kadai. Lam yusalli fil qawm, bai sallah tare da mutane ba. Faqala, sai annabi ce da shi: ya fulanu, ma mana aka an tusalli fil qawm? Ya wani, me hana kai sallah tare da jama'a? Ya yan wanka musulmi sun yi sallah, kai kana can gefe guda ba kai sallah da su ba, me ya hana? Limamin ne ba za ka bi shi jam'i ba, ko me ya faru gare ka? Kala, sai mutumin ne ya ce: ya Rasulullah, ya manzan Allah, asabatni janabatu, janaba ce ta same ni, wala ma, ko ban sami ruwan da zan yi wanka ba. Dan haka da na zo yin sallah sai na rasa yin da zan yi, sai ban yi sallah ba, na koma gefe guda na zauna, jama'a suka yi sallah. Faqal, sai manzon Allah ce da shi: alayka bis sa'idi fa innahu yakfik. Alayka bis sa'idi, je ka samu turbaya ko je ka samu kasa, as-sa'id kasa kenan, fa innahu yakfik, ai ya wadatar da kai. Idan ka samu kasa ka shafa, ka shafa hannayenka da fuskarka, ya wadatar da kai, sai ka yi sallah. Daga baya in ka samu ruwa din ka yi wankan janaba. An gane ku? Abinda wannan hadisi ke nuna mana a zahirin abin da za mu fahimta kafin mu shiga istinbadin da malam yayi, wato kenan taimama ana yin ta ne lokacin da aka rasa ruwa, ko mu ce rashin ruwa ɗaya ne daga cikin dalilan da ke halatta maka yin taimama. An gane ku? Ma yu'khadhu min al-hadith, irin abin da za a iya ɗauka na hukunce hukunce cikin wannan hadisi. Na farko, at-tayammum yanubu manabal ghusl fi at-tatahhur min al-janaba.
Taimama yana tsayawa a matsayin wanka dangane da tsarkakuwa daga janaba. To amma wannan matsala ce da malamai suka yi saɓani. Kai ne ka tashi da janaba, ka nemi ruwan da za ka yi wanka ka rasa, ga kuma lokacin sallah yayi. Idan ka yi taimama ka yi sallah, shin wannan matsala ce da malamai suka yi saɓani a kai. Akwai malaman da suke da ra'ayin cewa matuƙar ka yi taimama to shi kenan daidai ki da kayan wankan janaba, babu komai a kanka, nan gaba kuma babu wanka a kanka. Akwai malaman da suke da ra'ayin cewa a'a, ita taimama ta halatta maka yin sallah ne dan ka samu kanka cikin matsatsi ba ruwa, ka bari lokaci ya wuce to kuma kayi hasara kenan, sallah ta wuce baka samu kayi ba. A ce sai ka samu ruwa baka da yalwar lokaci, dan haka sai aka ce ka yi taimama a madadin wanka cikin wannan lokacin, ta yadda bayan ka yi sallah janaba na nan kuma ta sake dawowa jikinka, idan ka samu ruwa dole sai ka yi wanka sannan ka wanke janabarka. Wannan zance na biyu zance ne mai ƙarfi, galibin malamai akan sa suka tafi. Na biyu, anna tayammum la yakunu illa li adami al-ma, ba a yin taimama haka kawai sai fa in an rasa ruwa ne, aw al-mutadarrir bi istimali, ko kuma idan mutum zai cutu a sakamakon yin amfani da ruwa din. An gane ko? Wa qad basata ar-rajulu uzra wa huwa adam al-ma. Wannan bawan Allah da bai sallah ba ya riga ya bayyana wa manzon Allah uzurinsa shine rashin ruwa. Fa qarrahu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala zalik. Annabi ko ya tabbatar da shi kan haka cewa lallai a rashin ruwa ɗaya ne daga cikin sababin da ke ba da dama a yi taimama. Haka kuma idan ga ruwa akwai shi, amma idan ka yi amfani da shi akwai tsananin sanyi kuma lokaci ne da ake sanyin hunturu za ka cutu, to sai ka ajiye wannan ruwa ka manta da shi gefe guda ka yi sallah, matuƙar baka sami abin da zaka dafa ba. Ko kuma ga ruwa amma jikinka akwai raunuka, akwai kuraje, ga janaba ta kama ka, idan ka ce za ka yi wanka na janaba da wannan ruwa, yin wankan zai haifar maka da jinkirin warkewar kurajen da ke jikinka. To a wannan lokaci ba za ka yi wanka ba, sai ka yi taimama ka yi sallah. An fahimta da kyau? Na uku, la yanbaghi liman ra'a muqassiran fi amalin an yubadirahu bit-ta'nif aw al-lawm. Bai dace ba ga wanda ya ga wani ya yi kuskure ko ya gajiya bai yi wani aikin alkhairi ba, bai dace ba ya ce zai gaggawar zarginsa, at-ta'nif ya ce zai munana masa, aw al-lawm ko ya ce zai zarge shi, hatta yastawbiha an sabab fi zalik, har sai ya nemi sababi. Wannan mutum sallah ake bai sallah ba, ka tuna fa annabi ne bai bi sallah ba. Tare da haka ana gama sallah annabi da gefe gefe guda bai ce ba ka dan shi yaki yin sallah. Mutane ana sallah sai su koma gefe guda suna surutu, wanda ya zama to ya aibata shi. Sai kira shi, me ya hana kai sallah tare da mutane? So yake ji sababin. In akwai dalili karɓaɓɓe to, in ba dalili karɓaɓɓe to, in akwai dalili wanda yake kuskure ne ya za a gyara masa. Wannan shine hikimar kiran annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ba daga mutum yayi abu na laifi ba zaka zarge shi, zaka faɗa masa baƙaƙen maganganu, sai ka bincike shi yaya aka yi wannan abu, kila rashin sani ne, kila kuskure ne irin nashi da sauransu. To duk wannan yana daga cikin duk mutumin da yake so ya kawo gyara cikin al'umma, wanda yana tsammanin kowane ɗaya daga cikin mutum yake kawo gyara cikin al'umma, dole sai ya zama haka. Domin ɗan adam yakan zanto kamili ne yayin da ya tara siffa biyu: gyara kansa, ƙoƙarin gyara waninsa. Mutumin da duk ya gyara kansa bai damu da sauran mutane ba, har yanzu akwai saura. Amma mutumin da yake ƙoƙarin gyara kansa kuma yana ƙoƙarin sauran jama'a ma su gyaru, wannan shine mutum na al'umma. Wa ma kana rabbuka liyuhlika alqura bi zulmin wa ahliha muslihun. A sakamakon irin wannan ne ba a saukar da azaba a gari in akwai irin su. Wa ma kana rabbuka liyuhlika alqura bi zulmin, Ubangiji ba zai taba halakar da wata alƙarya ba dan sun yi zalunci, wa ahluha muslihun, alhali a cikin ma'abuta garin akwai masu son kawo gyara. Illar shi ne a kawo maɓarnata ba mai son ya kawo gyara. Ga waɗansu na ɓarna, ga waɗansu a gefe guda su yi karatun Qur'ani, su yi zikiri, su yi hailala, su yi kiyamun laili, amma ba sa hana masu ɓarna yin ɓarna, ba sa wa'azantar, ba sa hana masu bid'a yin bid'a, ba sa wa'azantar da su. To abin da suka yi na gyara kansu ai bai wadatar ba, dole sai sun yi ƙoƙarin ne gyara wani su. To waɗannan su ne muslihu da kenan, masu son kawo gyara cikin al'umma.
Wajen kawo gyara kuma sai ka ɗauki haƙuri, sai ka yi karatu, sai ka tara ilimi. Ilimi kuma ba lokaci da ake tara ba, kana wa'azi kana neman ilimi, kana wa'azi kana neman ilimi. Kada ka ce ni ba zan yi wa'azi ba sai na zama malami. Ci gaba da yi, illa ya kaka faɗi gwargwadon abin da ka sani, inda baka sani ba ka saka birki. Kada ka ce a tunda na yi karatu mutum ya shagala da kanka. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum. Ai ka ji da kanka kawai, in dai wani ya bata kai dai ka je ka ji da kanka. Baka fahimci ayar daidai ne ka ɗauke ta a wannan ma'anar. Dole ka yi karatu kuma dole ka karantar. Walakin kunu rabbaniyyin bima kuntum tu'allimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Wannan shine siffar ku zamanto malaman Allah. Ta yaya za ku zama malaman Allah? Idan kun samu siffa biyu: bima kuntum tu'allimuna alkitab, kuna karantar da mutane littafin Allah, wa bima kuntum tadrusun, kuma kuna ƙara karatu. Kana karantarwa kana karatu, kana karantarwa kana karatu. Idan ka zanto kawai karatu za ka yi ba za ka karantar ba, ba za a amfana da kai sosai ba. Haka idan ka zanto ɗan ina da wa'azi, ina da lakta, kai ba za ka yi karatu ba, kawai ka naɗa kanka malami, ina da wa'azi, ina da lakta, ina da karantarwa, al'amru bil ma'ruf, annahyu anil munkar, amma kai kuma ba ka karatu. To barnar da za ka yi sai ta fi gyaran da za ka yi yawa. Allah ya tsare mu. Na huɗu, jawazul ijtihadi fi masail al-ilmi. A cikin ya halatta a yi ijtihadi cikin matsaloli na ilimi bi hadratin nabi sallallahu alaihi wa sallam, ko da annabi na da rai. Sai dai ijtihadin naka baya zama karɓaɓɓe sai in annabi ya tabbatar da shi. Faqad zanna sahabiyyu anna man asabathu al-janabatu la yusalli. Shi wancan sahabi tsammanin sa wanda janaba ta samu shikenan ba sallah a kansa hatta ya ji dalma, har sai ya samu ruwa. Kaga wannan ijtihadi ne. Wa sarafa dhihnuhu ila anna ayat at-tayammum khassatan bil hadath al-asghar. Tsammanin sa taimawa ana yin ta ne kawai idan mutum ya sami ƙaramin kari, kamar yayi bawali, yayi bayan gida, bai samu abin alwala ko kama ruwa ba, shine zai taimama. Shi baya tsammanin mutum na da janaba a jiki kuma zai taimama. To kaga wannan ijtihadi ne yayi, yayi aiki da ijtihadin sai ya tsaya kiran jama'a sallah, ya koma gefe guda ya zauna. To amma ijtihadi lokacin annabi baya zama karbabbe sai in annabi ya tabbatar da shi. In annabi bai tabbatar da shi ba, shikenan bai zama karbabbe ba. To kaga ana gane annabi ya tabbatar da shi idan ya gani ya ƙyale, ko kuma ana yin abin ko da bai taba gani ba, amma ayar Qur'ani bata sauka ta hana ba, kuma annabi na da rai ana kai Qur'ani bai sauka yayi gargaɗi ba, daidai yake da kace annabi ya gani. Domin tabbas inda kuskure ne da aya ta sauka ta yi bayani. Ko da shi baya sanin gaibo, Allah zai saukar da aya ya sanar da shi ga abin da mutane ke ciki, kuma kuskure ne a gyara. In ko a gabansa aka yi, tabbas ba wanda zai kuskure gaban annabi ya ƙyale shi. Ashe duk abin da sahabbai suka yi a lokacin annabi a gaban idansa ne ba a gaban idansa ba ne, matuƙar ba a yi musu tsawa an hana su yi ba, to wannan abun daidai yake da kace annabi ya yi da kansa. Domin ko ya zanto ya gani dai bai hana ba, kaga ya zama hadisi ne ta kariri. Ko ya zanto bai gani ba amma abin na faruwa, Qur'ani bai sauka ya hana ba, shi ma wannan takari dan Qur'ani ya tabbatar da shi kenan, domin da kuskure ne da an hana. Kun gane wannan da kyau? Wannan matsala ce mai matuƙar muhimmanci, za ta taimaka ma wajen fahimtar matsaloli da dama. Da ita malamai suka kafa hujja da ita. Ai Jabir ke magana ma kafin mu je wancan. Jabir ke magana dangane da azalu. Menene azalu? Mutum na saduwa da iyalinsa. Sahabbai da idan mutum matarsa na da danyen goyo, bai daɗe da haihuwa ba, ko baya son ta ci gaba da samun wani sabon ciki kuma shi ba zai iya haƙura ba tunda matarsa ce, to sai ya sadu da ita. Lokacin da mani zai fito daga jikinsa, sai ya fitar da zakaransa waje, ya zubar da maniyin waje dan kar ta juna biyu. Wannan shine al'azalu. To Jabir ke cewa mun kasance muna yin azalu lokacin annabi, Qur'ani na sauka ko bai hana ba. Ba wai ta annabi a gaban idansu ba, yau ba a gaban idansu aka yi ba, amma dai duk da a ɗaki suka je suka yi, inda Allah ya so ya haramta da sai ya saukar da aya wace gari da safe, ko ba haka ba? To amma suka ci gaba da yi har annabi ya bar duniya, ba wata aya da ta sauka ta hana su. Kenan Allah ya sani yayi izini a ci gaba da yi, ja'izi ne kenan, duk da cewa ja'izi ne ma alkaraha kamar yadda waɗansu malamai suka nuna. An fahimci wannan da kyau? To kaga wannan wato takriri ne, ba wai annabi ya ga da idansa ga wani yayi azalo ba. An fahimta ko? Ba wani zo kuma ya ce gashi na yi azalu ba, a'a, a su suka yi kayan su kuma Qur'ani bai sauka ya hana ba. Shi yasa kuma da Amr ibn Salima, yaro ne ƙarami dan shekara 7, ya rinka yawa mutanen garin su limanci lokacin annabi ne.
Duk da Annabi bai je ƙauyen su ya ga Amr bin Salama yana yin sallah ya tabbatar da shi ba, amma lokacin Annabi na da rai har Amr bin Salama ya ce wa mutane limanci, yaro dan shekara 7 ya zama shine limamin gari gaba ɗaya. Daidai lokacin Qur'ani na sauka bai hana ba. Da a ce yin limancin yaro ƙarami ga manya kuskure ne, da ayar Qur'ani ba za ta ƙyale ba sai ta sauka ta faɗakar. Shi yasa Ibn Hajar ya faɗakar yi nuni zuwa ga fiqhin wannan hadisin cikin Fathul Bari, cewa wannan hadisin daidai ke da hadisin Jabir dangane da azalu. Abin nan da suka yi da kuskure ne, da ayar Qur'ani ta sauka ta hana, amma tunda ba kuskure ba ne ba kaga suka ci gaba da wanzuwa akan haka. Hadisin na cikin Bukhari, yana cikin Muslim. Yaro dan shekara 7 yayi limanci, ya zama limamin gari, saboda ya san Qur'ani sauran ba su sani ba. Annabi kuma ya ce wanda zai muku limanci wanda ya fi ku karatun Qur'ani, ya fi manyan karatun Qur'ani, sai ya zama limami. Shi ke magana ta kai. الحديث 37، حديثنا 37. عن عمار بن ياسر رضي الله عنهما قال: بعثني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في حاجة فأجنبت فلم أجد الماء، فتمرغت في الصعيد كما تمرغ الدابة، ثم أتيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم فذكرت ذلك له، فقال: إنما يكفيك أن تكون بيديك هكذا، ثم ضرب بيديه الأرض ضربة واحدة، ثم مسح الشمال على اليمين وظاهر كفيه ووجهه. An karbo hadisi daga Ammar ibn Yasir. Ammar ibn Yasir yana cikin as-sabiqun al-awwaluna. Da shi da mahaifinsa da babarsa suna cikin musulman farko waɗanda suka shiga musulunci aka rinka azabtar da su. Ko ba haka ba? Annabi ya rinka cewa: "Isbiru ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna." Iyalan gidan Yasir, ku yi haƙuri bisa ga cutarwar da ake muku, alkawari na ni da ku shine za ku shiga aljanna. Lokacin da aka zo ana ginin masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi da kansa ya zage ya ɗauki diga yana tsara kasa, ana kawo tubali, wancan ya kawo tubali, kowa na ɗaukan tubali daidai, Ammar na ɗaukan guda biyu. Annabi na karkaɗe masa gora ya ce: "Waiha Ammar, taqtuluhu al-fi'atul baghiya. Waiha Ammar, taqtuluhu al-fi'atul baghiya." Yace: "Kai to Ammar, bawan Allah, yan tawaye ne za su kashe shi, yan tawaye ne za su kashe shi." Sai aka ba wa gwamna yaki lokacin sahabbai tsakanin rundunar da ke goyon bayan Ali bin Abi Talib da rundunar da ke goyon bayan Muawiya ibn Abi Sufyan. Sai Ammar ibn Yasir ya kasance yana jerin waɗanda ke goyon bayan Ali bin Abi Talib. Sojojin da ke goyon bayan Muawiya sai suka kashe shi. Karkashin wannan hadisi sai muka lura wane ne ya fi gaskiya tsakanin Ali bin Abi Talib da Muawiya? Wa ya fi gaskiya? Saboda me? Saboda Annabi ya nuna lalle wanda za su kashe Ammar yan tawaye. To amma idan kuka lura da zance na, ban ce ba wane ne yi daidai, waye ya kuskure, sai na ce waye ya fi gaskiya. Wancan yana da gaskiya, sai dai wannan ya fi gaskiya, wato tafdili aka samu kenan. Wancan yana da gaskiya, sai dai wannan ya fi shi gaskiya. Ina fata an fahimta. Dan kar yan Shi'a su ribanci wannan su zagi Mu'awiya, su la'ance shi irin yadda suka saba. Duk wanda ya la'anci Mu'awiya ya la'anci sahabin manzon Allah, waɗanda gaba ɗaya Allah ce radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abadan, zalika al-fawz al-azim. Allah ce ya yarda da su, sun yarda da shi, ya tanada musu aljanna, ƙoramuna gudana ƙarƙashin ta, za su dawwama ciki har abadan abada. Wannan shine rabo mai girma. Sai ka zo ka zagi mutumin da yake cikin wannan jerin da Allah ya yarda da su, sun yarda da shi. Kaga ba za ka wanye lafiya ba. Sai dai saura da me abin da Muawiya yi ijtihadi ne. Cikin ijtihadi kuma akan yi daidai, akan yi kuskure. Wanda ya daidai a cikin ijtihadi yana da lada nawa? Biyu. Wanda ya kuskure fa yana da lada ɗaya. To Ali bin Abi Talib ya yi ijtihadi ya yake da daidai, yana da lada biyu. Muawiya ya yi ijtihadi ya yi kuskure, yana da lada nawa? Ɗaya. Dan haka sai ban ce da ku ba mai gaskiya da mara gaskiya, sai na ce wanda ya fi gaskiya. Ko ba haka ba? Wanda ya fi gaskiya. Wannan shine uslubin da ya kamata ka mu'amalanci abin da ya faru tsakanin sahabbai.
Allah ya yi musu aminci, ya kara musu aminci gaba ɗaya. Ammar bin Yasir dai mutum ne mai falalar gaske. Kala ya ce ba asani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sai da amincin Allah tabbata gare shi ya aike ni. Ba asani ya aike ni, daidai da kace arsalani fi hajatin, ya aike ni cikin wata buƙata. Kaga bai faɗi buƙatar ba, saboda ba buƙatar sai ka san cewa menene aka aike shi yi. Fa ajnabtu, can a hanya ta tafiya na kwanta a masauki ina barci, sai kuma janaba ta kama ni. Fa ajnabtu, sai ne janaba. Bai bayyana mana cewa ya aka yi janaba ba, shin ya kusanci iyalinsa ne, ya yi tafiya da iyalinsa, ko kuma a'a mafarki ne yayi. Fa ajnabtu dai ba ruwanka, ko ma me ya faru dai ya dai janaba. Yanzu kuma ka san wanda ya janaba dole zai wanka. Falam ajidil ma'a, sai kuma ban samu ruwan da zan yi wanka ba. Da na nemi ruwa na rasa, fatamarraghtu fi sa'idi, sai ne birgima cikin ƙasa. As-sa'id al-ard ko wajhul ardi, filin ƙasar da babu ciyawa akai shine as-sa'id. Sawa'un dutse ne wurin, falale ne, yaki ne, kowane irin nau'in ƙasa ne, matukar dai ba wani sabon abu ba ne akan ƙasa, ƙasar wurin ce shine as-sa'id. Fatamarraktu fi sa'id, sai ne birgima cikin ƙasa, kama tamarragu dabbatu, kamar yadda dabba ke yin birgima cikin ƙasa. Cikin dabbobi akwai wanda suke birgima ko? To shi ma haka yayi, tsammanin sa wannan ita ce taimama. Tunda dai wanka ne za a yi, wanka ko sai ka game jiki da ruwa, to tunda an rasa ruwa da ƙasa za a yi amfani, to ya kamata ita ma ƙasar a game jiki da ita. Iyakacin fahimtar sa kenan, ijtihadin sa kenan. Lokacin annabi baya tare da shi, shi kuma yana son yayi ibada. Yace fa tamarraktu kama tamarragu dabbatu, ne birgima irin yadda dabba take yin birgima. Kama tamarragu asalin sa kama ta tamarragu, saboda ka'idar larabci shine dukkan fi'ili mudari'i da ya fara da ta guda biyu ya halatta ka shafe ɗaya ka bar ɗaya. A maimakon ta tamarragu sai ka ce tamarragu, ta tafakkaru sai ka ce tafakkaru, ta tazakkaru sai ka ce tazakkaru. An gane ku? Ta tajahalu sai ka ce tajahalu. Wa ma bi ta ay nubdi qad yuktasar fihi ala ta ka tabayyun al-ibar, kamar da Ibn Malik ya faɗa cikin alfiya ta sa. Kama tamarragu dabbatu, thumma ataitu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan sai na zo wurin annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Fa zakartu zalika lahu, na ambata masa cewa ga abin da fa na yi. Fa qala, sai annabi ce inna ma yakfika, kadai abin da zai wadatar da kai, an taqula bi yadayka hakaza, ka aikata haka da hannayenka. An taqula bi ma'ana an taf'ala, لأن القول يأتي بمعنى الفعل كما أن الفعل يأتي بمعنى القول. Dukkan su suna wakiltar juna. Da Allah ya ce jaza'an bima kanu ya'malun wa nudu an tilkum aljannatu allati ya'malun, wajen saboda magana da aiki ba ku yi bayani ba. Aiki ne kadai zai shigar da kai aljanna ko kuma da magana a ciki? Tsakanin maganar da aikin wanne fi muhimmanci? A magana. Dan a cikin magana kalmar shahada take, wanda sai da ita ne aiki zai karbu, ko ba haka ba? Rukunin farko na musulunci an tasha da Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, ita ce rukuni ma. Ahe Allah na ba da lada akan zance ma kenan. Fa asabahum Allah bima qalu, bai ce bima fa'alu, ko ba haka ba? Jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa zalika jazaa'ul muhsinina. Asabahum Allah bima qalu. To da alqawlu da alfi'lu suna haɗuwa da juna. Akwai inda za a kawo al'amalu har alqawlu ya shiga ciki, akwai inda za a kawo alqawlu kuma ana nufin shi kansa fi'lu din. Yace inna ma yakfika, sani dai kadai abin da zai wadatar da kai, an taf'ala bi yadayka hakaza, ka aikata haka da hannayenka biyu. Yaya ne hakan? Thumma daraba bi yadayhi al-arda, sai annabi ya shafi kasa da hannayensa guda biyu haka, darbatan wahidatan, shafa ɗaya. An gane ko? Thumma masaha shimala al yamin, sai shafa hannun dama akan wanne? A shimala al ya shafa hannun hagu akan na dama. Wato yana yin haka, da ya ɗauke hannunsa haka sai ya shafa wannan hannun. An gane ko? An gane ko? Masaha shimala al yamin wa zahira kaffaihi, ya kuma shafi hatta wato da ya shafa hannun dama kuma ya shafa hannun hagu. Ya fara da dama sannan hagu, dan ana fara da a haɗe suke, amma daman za ka fara shafa sannan hagu. Abinda ake buƙata tafin hannu dai, cikinsa da wajensa.
Shine wa zahira kaffaihi, ya shafi bayan tafukan hannunsa nan gurin kenan, bayan kenan. Kowanne ya shafe shi haka haɗe da juna, kowanne ga ciki ga wajen biyu ya shafa, wa wajahu, sannan kuma ya shafa fuskarsa. Wannan ita ce mai taimama. Shi kenan, duk wanda wannan ya taimama. Ga kasa nan gurin da kai haka da hannayenka, shafa ɗaya, sai ka daga haka. Akwai ruwaya da ta nuna da annabi ya daga hannunsa haka sai ya bushe, ya hure abin da ya shafa hannun, sai ya shafe su haka, ya shafa hannun dama da na hagu suna haɗe da juna daidai wuyan hannu, ba ƙari ba rage, har tsakanin yatsu haka duk ya tsatsefe ko ina haka, ko ba haka ba? To daga nan gurin sai ka haka, sai ka shafi fuskarka, ka shafi fuska daga nan kunne zuwa nan, daga nan mabugar gashin goshi zuwa hannun haɓarka, duk ka shafa haka ko ina har dukkan waɗannan ramuka. Ka gama shafa haka, shikenan ka kare shi ma sai sallah. Idan ka kara shafa ta ka yi bid'a, dan hadisin dai mana wannan da'ifi ne, darbatun saniya sai ka yi bid'a, hadisin dai nuna haka da'ifi ne. Idan ka shafi hannu ka zo har gwiwar hannu, nan ma ka yi bid'a, hadisin dai nuna haka da'ifi ne, bai tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ka yi, ko ka bushe ko ka bubbuge. Kun gane wannan da kyau? Abinda annabi ya ce masa kenan, ya ce da ka yi haka da shi kenan ya riga ya wadatar, ba sai ka ƙara wani abu ba kuma. Malamai sun yi saɓani, malai ya ce ikhtilaful ulama, sabanin malamai, ikhtalafal ulama, wai malamai sun tattauna, sun yi saɓani, hal yujzi'u fi tayammumi darbatun wahidatun? Shin a cikin taimawa idan aka yi shafi kasa sau ɗaya ya wadatar? Wal kaffain, kuma shin ya wadatar a shafi hannu biyu a tafukan hannu cikinsa da wajensu? Aw la budda min darbatayn, ko dole ne sai an daki kasa sau biyu ko an shafi kasa sau biyu? Wa hal la budda min al-mashi ala al-yadayn ila al-mirfaqayn? Shin lallai ne lokacin da mutum ya zo shafar hannu sai ya shafa har gwiwar hannu? Sabanin da suka kenan. Fa zahaba ba'dhum, sai wani sashi na malamai suka tafi, wa minhum Shafi'i, cikin sa akwai Imam Shafi'i, ila annahu la budda min darbatayn, cewa dole ne sai mutum ya bugi kasa sau biyu ko ya shafa kasa sau biyu. Wahidatun lil wajhi, shafa ta farko, shafar kasa ta farko wannan dan fuska ne, wal ukhra lil yadaini, ta biyun kuma wannan hannaye zaka shafa, ila al mirfaqaini, ya zuwa gwiwoyin hannu. Muhtajjina bi ahaditha, sun faɗi wannan zance ne suna masu kafa hujja da waɗansu hadisai. Minha, daga cikin hadisan, ma rawahu Daraqutni an Ibn Umar, hadisin Imam Daraqutni wanda Abdullahi dan Umar ya ruwaito cewa at-tayammum darbatani, darbatun lil wajhi wa darbatun lil yadaini ila al-mirfaqayn. Wai ita ce mama ana shafar kasa ne sau biyu, shafar farko ta fuska ce, ta biyun kuma hannaye zuwa gwiwar hannu. To sai shi wannan hadisi da'ifi ne. Wa zahaba al-jumhur, mafiya yawan malamai sun tafi cewa, wa minhum al-imam Ahmad, cikin su akwai Imam Ahmad, wal Auza'i, da Imam al-Auza'i, wa Ishaq ibn Rahuya, wa ahlul hadith, da kuma sauran ahlul hadith, malaman hadisi gaba ɗaya, ila anna tayammuma darbatun wahidatu, suka ce taimama zaka shafi kasa ne sau ɗaya jal, wa annahu la yumsahu illa al-wajha wal kaffan, ko ba abin da ake shafa illa al-wajhu, face dai fuska, wal kaffan, da tafukan hannu biyu. Mustadillina bi ahadith sahiha, malaman da suka tafi kan wannan ra'ayi sun kafa hujja ne da hadisai ingantattu. Min ha, cikin hadisan akwai hadisu Ammar haza, wannan hadisi na Ammar ibn Yasir. Qala Ibn Hajar, Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya ce wa kana Ammar yufti bihi, Ammar ya kasance yana ba da fatawa da wannan hadisi ba da zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan shudewar annabi. Da an tambaye Ammar so nawa mai taimama zai shafi kasa, sai ce so ɗaya. Da ina da ina zai shafa? Sai ce zai shafi tafukan hannunsa ne ciki da waje da kuma fuska, ba sai ya shafa hannu zuwa gwiwa ba. Haka ya rinka ba da fatawa, in ji Ibn Hajar. Sai ce warrawi min hadisi a'rafu bi muradihi, marwayacin hadisi ko ya fi kowa sanin ma'anarsa. Ka'ida ce sananniya a wajen malamai, idan mutum ya rawaito hadisi sai ya ba shi wata ma'ana, ko da ba ku kuka rawaito hadisin ba, daga wurinsa kuka je sai kuka ba shi wata ma'ana daban, ma'anar wa za a karɓa? Kai farrawi a'rafu bima rawa min ghairi. Dole wanda ya rawaito hadisi in ya fassara shi da abin da ke zahirin tafsirin sa karɓar ne sama da tafsirin kowa. Wa ajabu an ahadith ad-darbatayn wal mirfaqayn, Sun ba da hujja, sun ba da jawabi dangane da hadisan da ke nuna cewa a shafa kasa sau biyu kuma a shafa hannu zuwa gwiwar hannu, bima fiha min al-maqal al-mashhur. Sun ce ai wannan hadisin dukkanin su akwai maganganu a cikin su, ma'ana hadisai ne waɗanda suke da'ifai. Duk hadisin da ya ce a shafi kasa sau biyu ko a shafi hannu zuwa gwiwar hannu, hadisai ne da'ifai, ba su tabbata ba. Amma hadisin da ya nuna cewa shafa ɗaya ake, wannan hadisin na Ammar bin Yasir ingantacce ne cikin Bukhari, cikin Muslim. Wala naj'alu tilka al-ahadith fi saff al-ahadith as-sihah al-wadiha. Babu yanda za a yi waɗancan hadisai raunana mu sa su su zo su fuskanci waɗannan hadisai ingantattu kuma na fili. Qala Ibn Abdul Barr, wanda ake kira da suna Hafiz al-Maghrib, ɗaya daga cikin manyan malaman mazhabar Malikiya kenan, ya ce aktharul athar al-marfu'ati an Ammar darbatun wahida. Mafiya yawan abin da aka ruwaito na taimama a wurin Ammar bin Yasir ana shafar kasa ne so ɗaya. Wa ma ruwai min darbataini, duk abin da aka ce za a shafa kasa so biyu, fa kulluha muttariba. Duka irin waɗannan hadisan muttariba ne, wato hadisai ne da'ifai, ba a aiki da su. Dan Malikiya ne Ibn Abdul Barr. Inda aka ce Ibn Abdul Barr an kare, hafizul Maghrib suke ce masa gaba ɗaya, hafizun mutanen yamma in dai a duniyar hadisi ne a zamanin sa. Inda aka ce Ibn Abdul Barr an kare, ba wanda ya ma Muwatta na Imam Malik hidima irin sa, hidima iri biyu: at-tamhid, wanda ya tantance me ke cikin at-tamhid, abin da ke cikin Muwatta na riwaya, dukkan balagat na Malik, balagani kaza, balagani kaza, sai da ya samu sanadin su, in banda guda shida ko wani adadi kaɗan da ya rage masa. Sai kuma ya zo ya yi al-istizkar wajen juz'i 35 zuwa da bakwai, wanda shi kuma gaba ɗaya cikin Imam Malik ya zuba a ciki, sharhin Muwatta ne na Imam Malik. A dai hidima ne ga Malikiya aka ce Ibn Abdul Barr, kuma sai dai kuma ya fatiha a tashi. To gashi da kansa ya ce duk hadisan da ake kafa hujja da su na cewa a shafi kasa sau biyu hadisai ne muttariba, wal ittirab mujib li da'f al hadith. Duk inda aka samu ittirabi cikin riwayar hadisi, to hadisin ya zama da'ifi kenan. Wa qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ya ce: ورد في حديث التيمم ضربتان، ضربة للوجه وضربة لليدين، إلا أنه لا يقاوم هذا الحديث في الصحة. An samu wani hadisi dangane da taimama cewa ana shafan kasa sau biyu, shafar farko na fuska, shafa ta biyu ta kafa ta hannaye zuwa gwiwar hannu, illa annahu la yuqawimu hadha alhadith fi siha. Sai dai wancan hadisi ba baya iya cin karo da wannan hadisin da muke magana kai na Ammar wajen inganci. Wala yu'aradu mithluhu bi mithlihi. Bai ma halatta ba ka je ka ɗauko irin wancan daifan hadisan ka zo ka hada su da wannan hadisin na Ammar, in ji Ibn Daqiq al-Eid. Wa qala al-Khattabi, Sulaiman al-Khattabi yana da littafi Ma'alimus Sunan. Ya salam, Ma'alimus Sunan, wai ga tubalin da ke nuna maka sunnar Annabi. Ka san shi ma'alim, ma'alim wato jam'i ne na abin da wato ina idan ka kama hanya daga nan garin zaka tafi wani gari, akan titi ba kana ganin dutse da ake kafa wanda yake nuna adadin kilometers ko miles, milestone, su ne ma'alim. To shi kuma ita sunnar Annabi sai aka yi wa ma'alim. Ya salam, Ma'alim Sunan, sharhin Abu Dawud ne, littafi ne mai kyau ƙwarai da gaske, jizi guda huɗu in ban manta ba ko wani abu makamancin haka. Yana da kyau ƙwarai da gaske ɗalibin ilimi ya same shi, na Imam Abu Sulaiman Al-Khattabi. Imam Al-Khattabi ce: zahaba jama'atun min ahli al-ilmi ila anna at-tayammum darbatun wahidatun lil wajhi wal kaffayn. Yace da yawa daga cikin malamai ma'abuta ilimi sun ba da fatawar cewa taimama ana dukan kasa ne so ɗaya ko shafar kasa ne so ɗaya, a shafi fuska da kuma hannaye, tafukan hannu banda gwiwar hannu. Wa hadha al-mazhabu asahhu fi riwaya. Yace wannan mazhabin ko shi yafi inganci in dai wajen riwaya ne, dan shi ke da goyon bayan hadisi. To kaga duk maganganun malamai irin wannan shine ake bi a tantance, a ce magana ra'ifi ya ce, magana kaza kaza ce. Sai wani ya damu idan ya ji ya san wata magana shekara 20 yau an ce masa hadisin da'ifi ne, sai ya damu. Mu ba mu ma kashe zoman ba, lafiya kawai aka ba mu. Ma'ana ba mu muka bai fitar da hadisin ba, laifin mu mun karanta mun gani ko mu kasu shiru sai da muka faɗa muka ce sun ce da'ifi ne, ba kun muka bai fanta ba ko. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da zaka iya koya ƙarƙashin wannan hadisi na farko: at-tayammum lil ghusl min al-janabati, akan yi taimama a madadin wankan janaba, wato domin janaba idan ta kawo mutum. Annahu na biyu, annahu la budda min talab al-ma'i qabla at-tayammum, Kafin ka fara taimama sai ka nemi ruwa. To wannan neman ruwa din malamai suna yi masa haddi da iyakoki, duk sun yi saɓani mai yawan gaske. Abinda dai ma galibin malamai suka tafi, suka ce idan ka nemi ruwa a kusa inda kake tsammanin samun sa baka samu ba, to ba ma cewa daga nan Damboro misali sai ka tafi Ƙofar Shehu ka nemo ruwa, in ba haka ba da halatta baka yi taimama. A'a, ka nema a Damboro ka rasa, shi kenan, ita yawa kai sallar ka. Ba za mu ce ba daga nan gurin sai ka tafi jami'a ta Maiduguri, daga nan ba za mu ce sai ka je Ramat ba, ba za mu ce sai ka je Bulunkutu ba, ba za mu ce sai ka je kaza ba. Ba dai kai dan Damboro ba ne ba, ka rasa unguwar ku kuma sai me, sai kai kama kai sallah, magana ka riga ta kare. Na uku, sifatu tayammum, sifar yadda ake tayammum mun koya cikin wannan hadisi. Wa huwa darbul ardi marratan wahida, shine mutum zai shafi kasa sau ɗaya, thumma masa alwajha wal yadayn, sannan ya shafi fuska da hannayensa, ila al-mirfaqaini wa ta'mimihima bil mashi. Wallahi wannan ban san yadda ya kawo wannan larabcin ba a nan gurin, shi da kanshi kuma ya tabbatar da dukkan hadisin cewa a shafa hannu zuwa gwiwar hannu bai inganta ba. Wa ta'mimuhuma bil mashi. Qala Ibn Rushd, Ibn Rushd ya ce itlaqu ismi al yadi ala al kafi azharu min itlaqihi ala al kafi was sa'id. Ina jin da aka akwai kuskuren da ba a cikin littafin nan, ba zai yi haka ba, dan abin da ya gina a baya nan gurin ya rushe shi kenan gaba ɗaya. Ibn Rushd ya ce itlaqu ismi al yadi ala al kafi, yin amfani da kalmar al-yadu hannu ya zanto ana nufin tafin hannu, an gane ko, a larabci azharu shi yafi bayyana ta fuskar ma'ana min itlaqihi ala al-kaffi was sa'id, sama da a ce idan an ce hannu har zira'i ya shiga ciki. Yace da an ce hannu, tafin hannu kawai ma ya shiga ciki, ba sai zira'i ya kawo ba. Wannan kamar Ibn Rushd yana raddi ne ga waɗanda suke ganin cewa idan an ce al-yad yana nufin cewa wato hannu tare da zira'i, haka waɗansu suka ce. Da aka ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum, sai suka tsaya a umumin aya din, cewa umumin aya na nuna a shafi fuska da hannu, to hannu ko har zira'i ya shiga. Shi ne Ibn Rushd yake cewa a in fa an ce alyadu aka yi shiru, galibi ya fi gaskatuwa akan tafin hannu sama da ka shigar da zira'i ciki, in dai a larabci za ku yi. Kaga Ibn Rushd ma kuma dan malikiya ne. Na huɗu, zakarar San'ani, al-Imam San'ani ya faɗa cikin littafin sa Subulus Salam أن العطف في روايات هذا الحديث قد جاء بالواو وتفيد العطف مطلقا، وجاء بالفاء وثم وتفيدان الترتيب، والترتيب زيادة، والزيادة من العدل مقبولة، فيهمل مجموع ما في الصحيحين على الترتيب، ولم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم تقديم اليدين على الوجه لا قولا ولا فعلا. Wannan wata magana ce ta ilimi da take da dan abin nan, mu ba da hankalin mu sosai ga waɗanda suke masu littafin hannu. Yana magana ne akan cewa an ce a shafi fuska da hannu, ko ba haka ba? Mu kalli hadisin Ammar din, ya ce summa darba bi yadayhi al-ard darbatan wahida, thumma masaha shimala ala al-yamin wa zahira kaffayhi wa wajhahu. To mu ɗauki summa masaha shimala, bayan ya shafa kasa, summa masaha shimala ala al-yamin, sai ya shafa hannunsa na hagu kan na dama, wa zahira kaffaihi, ya shafi kuma bayan tafukan hannunsa, wa wajhahu, da fuskarsa. To a nan gurin ƙarƙashin wannan hadisin, me ka fahimta annabi ya fara shafa? Shin ya fara shafar hannaye ne sannan fuska, ko fuska ya fara shafa sannan hannu? Ita wannan riwaya ba ta nuna cewa lallai hannu ya fara shafa, kamar yadda ba ta nuna fuska ya fara shafa. Kun gane ko? Saboda an yi amfani da wawun. Idan na ce ja'a Zaid wa Khalid wa Salih wa Yunus, Zaidu da Khalid da Yunus sun zo. Nan gurin ina ba da labarin zuwan su ne. Karkashin wannan ba ka iya fahimtar cewa waye riga wani zuwa, dole sai ka nemi bayani a wurina. Amma da na ce maka ja'a Zaid thumma Khalid thumma Yunus, sai zan so waye farkon zuwa, waye ƙarshen zuwa? Yunus. Waye na tsakiyar zuwa? Khalid. Saboda na yi amfani da summa wanda ke nuna wannan sannan wannan sannan wannan. Da kuma zan yi amfani da fa, ja'a Khalid fa Zaid fa Yunus. Ha kuma dai dole Khalid ne ya fara zuwa, sannan Zaid, sannan Yunus, amma kuma suna bin juna da wuri wuri haka.
Amma summa na nuna jinkiri, fa kuma tana nuna at-taqib, wannan na shigowa sai ga wannan, sai ga wannan. Kusan tare suka zo, amma wane ya fara zuwa, sai dab da shi ga wannan, sai dab da shi ga wannan, shine abin da fa take nunawa. To amma wawun ja'a Zaid wa Khalid wa Yunus, abin da ke nuna wa su duka sun zo, amma cikin wannan zancen ba a iya fahimtar waye farkon zuwa, waye na cikin zuwa, waye na ƙarshen zuwa. A Larabci in an ce wawun, abin da take nunawa kawai sun zo su duka, amma dai mu san waye riga wani zuwa ba. To yanzu cikin wannan hadisin na Ammar ba za mu iya fahimtar me aka fara shafa ba tsakanin fuska da hannu a dai wannan riwayar ta nan gurin. Kun fahimci wannan zancen da nai? To shine a nan gurin sai yake cewa zakar Sanani, al-Imam Sanani ya faɗa cikin Subul Salam anna al-aqfa fi riwayati hadha al-hadith qad ja'a bil wawi. Aqafi a wannan riwayoyin wannan hadisin, dan riwaya ta zo kala kala, nan ya kawo mana ɗaya, ya zo da wawun, a ce menene, masaha al-yamina al-shimal ko shimal al-yamin wa zahira kafai wa wajhahu, an ya tafi da wawun, an gane ko? Wa tufidu al-atfa mutlaqan, ita ko aka fi da wawun kawai na nuna kawai an yi waɗannan abun guda biyu, sai dai ba za mu iya sanin wanne aka fara yi ba. Wa ja'a bil fa'i, a wata riwayan an zo da wawun, an zo da fa'un kai, wato masal yadaini fa wajhahu, wanda ke nuna a nan gurin hannu aka fara shafa sannan ne fuska kenan idan an kawo fa'un. Wa thumma, a wata riwayan an zo da thumma yadaini thumma wajhahu, wa tufidani at-tartib, da fa da thumma duk suna nuna jerantuwa, wannan aka fara yi sannan wannan. Wa tartibu ziyada, a samu riwaya da kanta ta zo ta kawo wannan tartibin summa ko fa, to wani ƙarin ilimi ne wanda babu shi a cikin riwaya da take wawun ne kadai a ciki. To wannan ƙarin ilimin kuwa, wa ziyaratu min al-adli, duk marwacin da ya ruwaito in adali ne, maqbula, ana iya karɓan wannan ziyada din tashi. Fa yuhmal majmu'u ma fi sahihaini ala tartib, da haka duk riwaya da ta zo da wawun sai mu ɗauke ta mu ba ta ma'anar riwayar da ta zo da fa da summa wanda ke nuna jerantuwa. Kun gane wannan zancen nashi? Da haka sai ya ce wa lam yarid anin nabi sallallahu alaihi wasallam taqdim al-yadaini ala al-wajhi la qawlan wala fi'lan. Yace dan haka a dai ruwayoyi da suka tabbata na zahiri ba wani abin da ya zo daga annabi wanda yake nuna cewa annabi ya fara shafar hannaye ne sannan fuska. Sam wannan bai zo ba, la qawlan bai zo ba a magance daga bakin annabi, wala fi'lan bai zo ba cikin aikin annabi. Abin da yake nufi fuska ake fara shafa sannan hannaye, shine abin da San'ani ke so ya faɗa. Gaskiyar al'amari shine akwai hadisan da suka nuna fuska ake fara shafa sannan hannaye, akwai hadisan da suka nuna hannaye ake fara shafa sannan fuska. Kun gane da kyau? To a nan shi yasa sai aka samu saɓani tsakanin malamai, tsakanin waɗanda suke ganin lalle fuska zaka fara shafa sannan ka shafa hannayenka, tsakanin wanda suke ganin lalle hannayenka zaka fara shafa sannan fuskarka. Akwai malaman da suka jaza hanyoyi guda biyu din, duk wanda kai yayi. Abinda aka wajabta ma shafar fuska da hannu, ganin damar ka ne ka fara da hannu, ganin damar ka ne ka fara da fuska. Wannan magana tana da ƙarfi, tana da masu goyon bayan ta cikin malamai al-muhaqqiqun. Kun gane da kyau? Da haka ne za mu sake mai tawa lokacin da ka zo taimama za ka samu wuri ne, sawa'un wannan wurin ƙasa ce, rairayi ne, kamar sahara ce wurin, ko ma dai wace irin ƙasa ce, zan to ba ciyawa ba ce, ko dutse ne, ko katanga ce wadda ba ta siminti ba, katanga wadda take ba a yi mata fenti ba, an gane ko? Ina nufin wadda ba a yi mata fenti ba, to ya halatta ka shafe ta kai taimama da ita. Da ka tashi shafa ɗin ka ɗora hannayenka haka, idan ka ɗaga sai ka bushe, ko idan ka ɗora hannayenka haka sai ka haka karkare su. Fa nafafa bi yadihi, kamar da waɗansu ruwaya suka nuna. Wannan shine annafdu. Haka kuma fa nafaka kenan, kamar da waɗansu ruwaya suka nuna. Da ka bushe ɗin ko kuma ka karkaɗe hannayen, to sai ka shafi hannayenka ɗin kuma na dama da na hagu a haɗe da juna, kana mai farawa da wannan da wannan haka, kowanne cikin su da wajensa. Ka gama shi kenan sai ka shafi fuskar ka gaba ɗayanta, shi kenan ka kammala taimama, sai ka sallar ka da wannan taimama. To a nan gurin niyya takan bambanta daga wannan taimama zuwa wannan taimama. Idan mutum ya rasa wanda zai alwala da shi, alwala ce ya kamata ya yi, sai ya rasa ruwa, ko ga ruwan amma uzuri ya hana ba zai iya amfani da shi ba, kaga niyyar da zai yi shine niyyar gusar da ƙaramin hadasi. Amma idan mutum janaba ce a jikinsa yake son yi sallah, ba ruwan wanka, Ko ga ruwan amma sanyi ya hana ya amfani da shi, bai samu abin dumamawa ba. To kaga nan niyyar da zai yi, niyyar neman a halatta masa sallah ko niyyar gusar da babban kari na wani ɗan lokaci don ya sami yin sallah. Kun ga niyyar ta sha bamban ko? Dan wanda yake baya da alwala ƙaramin kari ne shi, wanda janaba yake jikin sa fa babban kari ne. Dan haka ya danganci dan me zaka yi tayammar. To a wannan lokacin sai ka sa niyyar a ciki, niyyar kuma a zuciya take, ba bayyana ta take ba. Na biyar, anna tayammumu lil hadath al akbar ka tayammumu lil hadath al asghar fi sifati wal ahkam. Malai ce taimawa da ake don ƙaramin kari irin da ce ake don babban kari fi sifa, cikin siffa, wal ahkam, da hukunce hukuncenta. Na shida, al ijtihadu fi masail al ibadat. A ana iya yin ijtihadi cikin matsaloli na ibada. Dan gashi Ammar yayi ijtihadi, sai dai Annabi bai tabbatar da shi ya kai ba ko. Na bakwai, annal mujtahida idza addahu. Wato a nan gurin ijtihadin da ake a matsalolin ibada ya kamata da malam ya wayar da kai sosai. Ba wai ijtihadi wajen shar'anta sabuwar ibada ba. Allah ya yi umarni, manzon sa ya umarni da ibadar, sai kai ijtihadi wajen kaifiya kafin ka samu hadisin da ya bayyana kaifiya. To wannan shi ke nufi. Amma ba ka yin ijtihadi wajen ka kawo wata sabuwar ibada ka ce ka yi ijtihadi. In ba haka ba da duk masu maulidi ba za ku hana su ba. Ba sai su ijtihadi suke ba. To amma zai gyara masa cewa inna ma yakfika an taqulu bi yadayka hakaza, ya kwatanta masa yadda ya kamata yi. Kun fahimta da kyau? Dan kar mu bar wannan maganar haka a buɗe ta tafi wata ma'ana daban. Na bakwai, annal mujtahida idza addahu ijtihaduhu ila ghairi sawab. Duk mai ijtihadin da ijtihadin sai kai shi zuwa ga abin da ba shi ne daidai ba, wa fa'ala al-ibada, ya kuma aikata ibada akan haka da summa tabayyana lahu sawab wa da zalik, sannan kuma daga baya ya gane ga yadda yake daidai, fa innahu la yujidu tilka al-ibada, to ba zai mai ta wannan ibadar ba. Ammar bin Yasir da ya wannan birgimar yayi sallah a haka ya tashi ya sallah, abin da ya daidai ne ko kuskure ne? Kuskure ne. Tare da haka da ya zo wajen Annabi ta Annabi ce ai da ka tashi ga yadda zaka yi, inna ma yakfika an taqulu bi yadayka hakaza wa hakaza. Bai ce ba to yanzu zo ka yi tayammuma kai maimaita wancan sallar. Sallar da ya daɗin an ƙyale masa ta yi, sai dai nan gaba kuma ba ga yadda zai yi. Kun gane ku? Kamar yadda mutumin da ya zo kuskuren sallah a masallaci ɗin nan, Annabi ya ce masa yarji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma ka sake sallah. Kuskure ne. Tare da haka da ya zo wajen Annabi ta Annabi ya ce ai da ka tashi ga yadda zaka yi, inna ma yakfika an taqulu bi yadayka hakaza wa hakaza. Bai ce ba to yanzu zo ka yi tayammuma kai maimaita wancan sallar. Sallar da ya daɗin an ƙyale masa ta yi, sai dai nan gaba kuma ba ga yadda zai yi. Kun gane ku? Kamar yadda mutumin da ya zo kuskuren sallah a masallaci ɗin nan, Annabi ya ce masa yarji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma ka sake sallah dan baka yi sallah ba. Har aka yi haka sau wani adadi, daga ƙarshe cewa Annabi ko ya mun yi da zan sallah ban sai da ake ba. Annabi ya nuna masa yadda zai yi. Kaga ai a rayuwarsa gaba ɗaya haka yake wannan sallar har ya zuwa ranar wannan da Annabi ya bai. Da Annabi ya koya masa sai ce fa fa'al zalika fi salatika kulliha, haka zaka a cikin dukkan sallar da zaka zo nan gaba. Bai shi bari ya rama sallolin baya, sun riga sun wuce. Kun fahimci wannan? Haka Muawiya ibn al-Hakam ne lokacin da ya kuskure ya magana cikin sallah bayan bai san ba nasi ya zo ya hana magana cikin sallah. Da Annabi ya gyara masa cewa nan gaba ba sai ka magana cikin sallah, bai ce bayan sallar ka ta baya kuma sai ka rama ta wanda kai surutu ciki. To duk wannan shine abin da yake abin nan sauran. الحديث 38، حديث na 38 a cikin wannan babi, cikin wannan littafi. An Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma, an karɓo daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya kare da a gare su shi da mahaifinsa. Don mahaifinsa sahabi ne, shi ma sahabi ne. Karewa ma mahaifinsa ya dace da yin shahada ranar da aka yi yaƙin Uhud. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, Annabi tsira da mutum Allah su tabbata gare shi ya ce da shi, wato Jabir gwanin dan kasuwa ne. Idan ban manta ba, wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aiki shi da dirhami, ya ce je ka so min doki. Yace doki? Annabi ya ce doki. Sai ya tafi kasuwa. Da ya je ya samu doki ya siyo na dirhami ɗaya. Da ya sayi shi a nan, sai ya kwana ya kwana, sai ya tafi kan wani ɓangare kuma na cikin kasuwar. Sai na mai sayan doki, wani mai sayi ya zo, aka yi ciniki, ya sayar dirhami 2. Ba dirhami ɗaya sai ba, ya sayar nawa? Dirhami 2. Sai kuma ya dawo da dirhami ɗin ya sake sayan doki, sai ya dawo a Annabi ga dirhami ga doki.
Ya aka yi haka ne? Yace ai ga yadda ne, ga yadda ne. Annabi ya masa addu'a ya sa masa albarka. Ina kyautar san Jabir dan Abdullahi ne, inda ban manta ba, kun shi ko sahabi, amma na fi kyautar san Jabir dan Abdullahi ne. To kaga a nan gurin wannan hadisin yana nuna mana wadansu abubuwa da dama. Farko, himmar sahabbai wajen neman na kai da kuma harkar kasuwanci. Na biyu kuma, a ce idan ka sai abu ₦1000, ya halatta ka sayar da shi nawa? Waye sai da makaruhi da shi malam ga dole sun ce maka ya halatta ka sayar 2000, baka yi haramun ba. Ko 3000 ka sayar da shi, baka yi haramun ba. Illa iyaka abin da aka ce ka bambance tsakanin kayan abinci, abin da yake dole ɗin rayuwa, da abin da yake ba dole na rayuwa ba. Yanzu kaga masara da wake da alkama da shinkafa da waye, wannan dole rayuwa ne, su da su za a rayu. Agogo, atamfa, shadda, leshi, wannan ka ci ribar ka yadda ka ga dama. Waye ce dole ka an leshi za a rayu? Ko haka ba? Na ga dan yayi tsada da yawa, wannan masu shi ta shafa, ko haka ba? Amma masara fa ita tsada da yawa, ko gero ko alkama, to ko wani jajika. To sai suka ce su malamai din, akan abin da yake dole rayuwa sai ka sauƙaƙa, ka hakura da yar riba kaɗan, sai Allah ya sanya maka albarka. Sai ka ninninka, sai ka ninninka, sai ka ninninka. Abin da yake ba dole rayuwa ba, zuba duk yadda kake so. Dama nafilar rayuwa ce, yan nafilar rayuwa sai je su ta yi. Masu neman farillar rayuwa kuma sun samu abin da za su ci, ba su ji ba. Amma dai abin da muke so mu ce, shari'ar musulunci ba ta kayyade maka riba ba a cikin hajar ka ta kasuwanci. Ko ba ka'ida ba ne in mai sayan haja ya zo sai ka faɗa masa nawa ka saya. Kare ya zo kana wani rantsaran sai nawa, ya ce ₦1,000, ce to ni ma kaina ban sayi shi haka ba, ni kaina 1,200 na saya, kuma ina neman riba. Wa ya ce sai ka faɗa masa? Ba wanda ya ce. Ko shi ya ce faɗa masa, ka ce ba wanda ya ce sai na faɗa maka. A ka'idar musulunci ciniki za mu yi kawai, duk yadda ka sayar, duk yadda ka sayar da riba shi kenan. Shi yasa ka'idar musulunci ba a da price control ba, a ce ga wani farashi da gwamnati za ta kai, babu shi a musulunci. Ana ƙyale kowa ne, wanda yake mai neman albarka ya ci hakurin riba ya kadan, mai neman da yawa je duk kowa ya je ya kansa. Amma dai ka'ida shi ne ka gina abu akan gaskiya da adalci. Idan kai ƙarya ka ce wallahi ₦1000 na saye shi, alhali 800 ne, wai kana nema a ƙara ma 1,050, kana nema ka biyanci na, wai ka ce ₦50 kawai ka tara, hali ku ka ci 250. To wannan kayi ƙarya, kuma wannan rantsuwa da kai tana cikin abin da ke lalata jarin ɗan adam, kamar da manzon Allah ya nuna. Yace ita rantsuwa a harkar kasuwanci tana saurin shigar da haja ta sayu, amma kuma tana gadar da talauci da tafiyar da albarkar da abin da ka samu na dukiya din. Sai ga kuɗin ka ƙirga da kyar, kana ta lissafi tun da ƙarfe 5 har 6 har 6:30, lissafi kake, me ya shigo, me ya fita, kuɗi da yawa, amma kuma ba kwanciyar hankali ta tare da kai. Matsalolin rayuwa su yi maka yawa, sai a ambaliyar ruwa su cewa gidanka ne rushe. Motar kowa ta tafi Kano ta je ta dawo lafiya, ko ta je bakin boda ta dawo lafiya. Kai motar ka ta ci kilomita 50 sai ta buga, sai ta yi menene, matsaloli sai ta samun ka sakamakon ƙarya da kake yi da rantsuwa a cikin harkar kasuwanci wanda ba saka ba. Ala kulli halin, Jabir dan Abdullahi sahabi ne mai matuƙar falalar gaske. Yace annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi ya ce: utitu khamsan lam yutahunna ahadun min al-anbiya'i qabli. Yace an bani ababe guda biyar, kafina ba wani annabi da aka bashi waɗannan al'amura sai ni. Na farko, nusirtu bir ru'bi masirata shahrin, an taimake ni da jefa tsoro a cikin zukatan abokanan adawata masirata shahrin, alhalin tsakanin ratar inda nake da inda suke tsawon shekara guda, tsawon wata ɗaya tafiyar da za a yi. An gane ko? Wannan ya faru a yaƙin Tabuka. Tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zuwa ƙasar Sham, tsakanin Madina da ƙasar Sham, galibi tafiyar wata ɗaya ke yi. Annabi na Madina, amma arna da ke ƙasar Sham sun gudu kafin ma Annabi je wajen. Wannan yana daga cikin abin nan ɗinsa irin wannan duk abin da Allah madaukakin sarki ce: sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba fadribu fawqa al'anaq wadribu minhum kull banan ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. Wato kenan Allah yana jefa tsoro cikin zukatan kafirai. Wannan yana daga cikin abin da Allah ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, sauran annabawa ba su samu wannan ba. Abu na biyu, wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya mun kasa ta zanto wurin sallah da kuma.
Kuma abin tsarki na da ƙasa zan iya yin taimama, kuma zan iya yin sallah a ko ina cikin faɗin ƙasa, ko da cikin masallaci ko ba masallaci ba. Sakamakon annabawan baya kuwa mutum ba zai ibada ba sai ya je ɗakin ibada da aka keɓance masa. Fa ayyuma rajulun min ummati adrakathu as-salatu falyusalli. Da haka duk wani mutum cikin al'umma ta da sallah ta cikin shi a ko ina ne, to sai ya sallar sa. Wa uhillat lil ghanaim. Kar ka kafa hujja da wannan ka ɗauka cewa yana nufin ba sai ka je jam'i ba. In ka haka ka yi kuskuren fahimta. Abin da yake nufi, idan sallah ta kama ka, ba lallai ka sa ɗakin ibada ba. Ka iya sa ɗakin ibada, ka iya ta a wajen ɗakin ibada, ya danganta halin da ka samu kanka a ciki. Yanzu kana kan hanyar ka ta zuwa Kano ko ta zuwa Potiskum ko wani gari, sai lokacin sallah yayi, ka tsaya ko ina kai sallar ka a dajin Allah ba tare da cikin masallaci ba, ta yi kuma sai ba. Abin da hadisin ke nufi kenan, ba a cewa sai in ka shiga gari ka shiga masallaci. Amma ka san kana zaune mazaunin gida, dama ai sallar jami'i tilasta a kanka kuma saboda wadansu dalilan daban. Fa ayyuma rajulun min ummati adrakathu as-salatu falyusalli. Wa abu na uku, wa uhillat li al-ghanaim, an halatta mana ganima ni da al'ummata, wa lam tahilla li ahadin qabli, kafina ba a halatta wa wani annabi ganima ba. Da annabawan da ayan suka yaki suka samu ganima, sai su tattara ta wuri guda, sai wuta ta sauko daga sama ta wuta cinye ta. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka shar'anta masa ya iya amfanuwa da ganima shi da sahabbansa da dukkan mabiyansu. Wa utitu shafa'a, an bani ceto da ake kira ash-shafa'atul uzma allati yatakhalla anha jami'ul anbiya wal mursalun wal mursalin, wanda dukkan annabawa kowa zai ba da uzuri cewa ba zai iya wannan ceton ba. Karshe annabi sallallahu alaihi wasallam zai shi kadai. Batun ceto wajen mataki guda biyar ga ran tashin kiyama. Ash-shafa'atul uzma, wannan hadisin ta yana ɗaya daga cikin hadisai masu tsawo cikin Sahih Bukhari. Annabi ya faɗi wannan hadisi bayan an gasa cinyar akuya ne an kawo, annabi ya ɗauka ta ka yi shirge ta da hannu, sai ce a yi shirge ta da haƙori, sai ce ana sayyidu wala da adam wala fakhar, ina shugaban yan adam gaba ɗaya ba tare da alfahari ba. Kun san saboda me? Suka ce ba mu sani ba. Yace mutane za su zo ranar tashin kiyama suna bukatan a yi ceto, suna bukatan ka yi hisabi, wanda zai tafi tafi, wanda zai tafi aljanna tafi, ga suna cikin wahala, ana cikin tsayuwa, an daɗe a tsaye, yau mai kuma nasu da rabbil alamin kenan ko. Sai su je wurin annabi Adam su ce kai ne farkon halitta cikin mutane, kai ne wanda Allah ya halicce ka da hannayensa biyu, banda kai ba wanda ya samu wannan cikin mutane. Da haka ka roka mana a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa. Annabi Adam ya ba da uzuri, mutane su tafi wajen annabi Ibrahim, shi ma ya ba da uzuri, su tafi wajen annabi Musa ya ba da uzuri, su tafi wajen annabi Isa ya ba da uzuri, sai gaba ɗaya su garzo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa sai annabi ce ana laha, ana laha, dama wannan matsayin nawa ne, wannan matsayin nawa ne. Allah ya alkawarta masa cikin suratul Isra'i, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Al-maqam al-mahmud shine wannan babban ceton na ranar tashin kiyama, wanda duk annaba ba su da wannan matsayin sai shi kadai. Ana laha, ana laha. Zai faɗi gaban Ubangiji yin sujada, ya ambaci Allah da kalmomi na yabo irin wanda shi ma bai taɓa yin irin su ba sai nan. Allah ya sanar da su shi, ya sanar da shi waɗannan kalmomin. Sai Allah madaukake ce masa irfa rasak wa sal tu'ta washfa tushaffa. Daga kanka ka roka za a baka, nemi ceton za a baka ceto kuma. Sai annabi ne ma ya ceto, kowa ya san matsayinsa. To wannan ita ce ash-shafa'a din da dukkan annabawa ba su ba sai shi. Amma banda wannan akwai wani kuma matakan ne sai wanda wadansu annabawa ma za su iya samu, dan salihan bai za su iya samu, kai ma in ka zama nagari za ka iya samu, ke ma in kin zama nagari za ki iya samu. An gane ko? Amma wannan babban ceton shine annabi ke nufin an keɓance shi da shi. Abu na biyar, wa kana nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassatan wa bu'ithu ila an-nasi kaffa. Yace da can an kasance ana turo annabi zuwa ga mutanensa kadai, ne ko yanzu an turo ni zuwa ga dukkan duniya gaba ɗaya. Wato kiran da annabi zai da shi ya sha bamban da kiran sauran annabawa ta fuskar gamewar kiransa ya shafi kowa da kowa. To sai abin da za a iya fahimta cikin wannan hadisi, malai ce tafdilu nabiyina sallallahu alaihi wa sallam ala sa'ir al-anbiya. Cikin wannan hadisi za mu fahimci yadda aka fifita annabi kan sauran annabawa, wa tafdilu ummatihi ala sa'ir al-umam, da fifita al'ummarsa kan sauran al'ummai. Na biyu, tunda dai an fifita annabin kan sauran annabawa, to haka mabiyansa ma za a fifita su kan sauran mabiya annabawa. Na biyu, ta'dilu ni'amillahi ala al-abdi, yadda Allah ke kididdiga wa bawa ni'imomin da ya masa. Wa in zakaraha ala wajhi shukri wa zakara ala'ihi, Yu'addu ibadatan wa inna zikraha ala wajhi shukri wa zikra ala'ihi yu'addu ibadatan wa shukran lillah. Wato ambatan ni'imomin Allah din ba wai kawai dan ka ƙirga su ba, dan nuna cewa lallai na gode wa Allah da ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza. To idan ka haka sai kansa ibada ce ya zaman kanta, kuma ya zama godiya ga Allah. Ana so ba ya zanto mai godiya ga Allah. To Allah dai ya mun ni'ima, ni kan ba goro ba ne, ina da iyali. Allah dai ya mun ni'ima, ni kan ina da abun hawa. Allah dai ya mun ni'ima, ina da gida. Allah dai ya mun ni'ima. Ka kilin daga abin da Allah ya baka, a zuciyarka kana nufin godiya ga Allah, wannan yayi daidai. Amma ka ce ni kan Allah ya mun ni'ima, ina da iyali, ba kamar su wani ba goro, ya zanto kana nufin habaici, kamar ka san baka da lada. Ni kan ina da gida, ni kan ina da mota, dan ka nuna alfahari. To wannan kai ma ka san baka da ladan komai, alfahari kake wanda bai dace ba kuma. Inna Allah auha ilayya an tawadu hatta la yafkhara ahadun ala ahadin wa la yabghi ahadun ala ahadin. Haka manzo Allah ya ce, Allah ya yi mun wahayi ya ce ku kaskantar da kanku, kar ku nuna ku wasu ne dan kuɗi ko dan mulki ko dan ilimi, har ya zanto wani bai wa wani alfahari ba, har ya zanto wani bai zalunci kowa ba, kowa ya kaskantar da kansa. Abu na uku, kaunuhu sallallahu alaihi wa sallam nusira bil ru'bi, kasancewar annabi an taimake shi ta hanyar jefa tsoro a zukatan abokanan adawarsa. Wa uhillat lahu al-ghanaim, kuma an halatta masa ganima. Wa bu'itha ila an-nasi amma, kuma an turo shi zuwa ga dukkan mutane. Wa utiya shafa'a, kuma an bashi ceto. Wa ju'ilat al-ardu lahu wa li ummatihi masjidan wa tahura, shi da al'ummarsa an sa musu kasa ta zanto wurin sallar su kuma abin tsarkin su. Kullu hadha min khasa'isihi, wannan duk yana cikin keɓantattun al'amura da suka shafi annabi. Wa qad uddat khasa'isuhu, waɗansu malamai sun ƙididdige keɓantattun al'amuran da aka baiwa annabi su, fakanat 17 khisla, ɗaya da kuma al'amuran har 17 ne. Wa hiya inda San'ani 21, Imam San'ani ya ƙirga su har sun kai 21. Wa man tatabba al-jami'aini as-saghir wal kabir wajada ziyaratan ala hadha al-adad, wanda duk yaji al-jami' as-saghir da al-jami' al-kabir, wato zai samu cewa adadin ya fi haka. To sai dai khasa'is din wannan babi na khasa'is na annabi sallallahu alaihi wasallam, al'amuran da aka keɓance annabi da su kusa ne. A cikin su akwai hadisan da suke sahihai ne kamar wannan hadisin da muka karanta. A cikin su akwai hadisan da suke da'ifai ne, sai a jefar da su gefe guda. Imam Suyuti ya yi al-khasa'is al-kubra, wanda ya ƙirga abubuwa da dama waɗanda mu hadisan su da'ifai da waɗansu ma mawdu'ai. To dan haka kutubul khasa'is suna buƙatar a bi diddigin hadisan da ke ciki kafin a tabbatar. Kaga yana daga cikin abin da ake cewa khasa'is, kuma da mun sha faɗa wajen wa'azi cewa a ce annabi sallallahu alaihi wa sallama idan yana tafiya a rana ba a ganin inuwarsa, ba hadisi ba ne ba, labari ne mara tushe, cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam idan yana tafiya cikin yashi ba a ganin sawunsa, amma in ya taka dutse kuma sai a ga sawunsa. Cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama an haife shi da shayi, duk hadisai ne waɗanda suke al-mawquza wal mutaraddiya, ba ingantattu ba. Cewa annabi sallallahu alaihi wasallama a baya menene, haka abubuwa da dama da aka yi ta lissafa wanda suna buƙatar tacewa bayan ka karanta hadisi. Dan galibi hadisan da suke kawo da ifa, littattafan da suke kawo hadisai da ifai su ne a hannun malami masu wa'azi, saboda galibin su sauƙin karantawa gare su, larabcin su baya da wahala, kuma sun tara hadisai da yawa. Zaka samu hadisai 10, biyar zaka ji ka san ma'anar su komai raunin larabcin ka. To sai suke da daɗin mu'amala wajen karantawa. To sai dai kuma galibin malamai wasu da rarayar da wasu tace hadisin da ya inganta don bai inganta ba. Galibi za ga akwai tsoratarwa, akwai firgitarwa. Ɗan ƙaramin aiki a cikin shekara 1000 a cikin jahannama, ɗan ƙaramin aiki kuma a cikin za ka shiga aljanna kai da dukkan mutum 70,000 cikin iyalin gidanka. Kai ka sai ka samu wannan hadisi ne da kai mara asali. Galibin irin wannan littattafai akwai su Durratun Nasihina, an gane ko, akwai su Tanbihul Ghafilina, duk wannan da ifan hadisi ne a ciki. Tankihul Qawl al Hadith Hasif, hadisi da yi ga sunan gurin da yawa da mun ai ma na ƙarya. Mukhtar al Ahadith an-Nabawiyya da wani malamin Azhar ya haɗa shi, hadisi da yawa na ƙarya a ciki. To amma galibi da ya ka samu mai wa'azin da baya da ɗaya daga cikin wannan da na faɗa, ko mai tafsirin da baya da ɗaya daga cikin wannan, duk inda ka ji kissa ta shahara, ta shahara, an koro ta, an yi menene, sai ka samu mun bugar ta ɗaya daga cikin waɗannan littattafan. Su.
Waɗanda suka yi su ba malaman hadisi ba ne ba, har kawai suka yi shiga sharo ba shanu, suka shiga abin da bai shafe su ba, shine ilimin hadisi. A maimakon su ɗauko cikin Bukhari ko Muslim sakura, suka jajibo, suka tara su kisoshin da galibi suka gadarwa musulmai raunin da ake ciki. An gane ko? Da haka aiki ne a gaban mu sosai wajen karatu da karantarsuwa da kuma ƙoƙarin tantance abin da ya inganta da wanda bai inganta ba kafin faɗawa mutane shi. Ko da mun faɗa da mun faɗa jiya ko shekaran jiya, gobe muka yi bincike, muka yi ilimi, muka samu wani sabon abin da ya nuna abin da muka karanta jiya akwai tangarɗa, shi ke musamman mutum ya faɗa. Shi ilimi bai yi jumud ba. Ka ce na faɗa yanzu kuma ba zan iya janyawa ba, sai dai ba ilimi kake ba. Duk ilimin da kake, ko na sana'a ko ne, ci gaba yake, ko ilimin sana'a ko ilimin addini. In dai ka ce daga lokacin da ka fito daga jami'a ka karanta medicine, a ka fita daga jami'a shekarar 1985, an riga an yi qualifying ɗinka cewa kai dokta ne, daga lokacin ka daina karanta dukkan wani sabon bincike kan magunguna, kan cutuka, kan yaɗuwarsu, abin da ka karanta a jami'a shi kenan ya wadatar da kai da ɗan takardar shaidar ka da kuma ɗan hand out ɗin da malaman jami'a suka baka, shi ka riƙe. Da an kawo wani sabo ka tafi mai ga abin da aka faɗa mana. Dan girman Allah, idan mutum ya wannan bai zama ƙaramin mahaukaci ba? Ilimi ya ci gaba, kai ka da wani hand out wanda aka baka tun 1984, abubuwa sun riga sun karu. Kowane irin ilimi haka ke ci gaba. To haka ilimin addini bai dan baka iya sanin abu rana ɗaya gaba ɗaya. Za ka san wani abu ka jahilci al'amurra. Me ke sa abin da ka jahilta ji yau ka san shi? Shine karatu. Shine Imamu Shafi'i ke cewa ban taɓa yin bincike ba face sai binciken ya nuna min ni jahili ne. Yace da wanda na buɗe takarda na yi shafi ɗaya, biyu, uku, sai na ga sabon abin da da kafin in buɗe takardar ban san shi ba. In na ƙara buɗewa haka zan gani, in na ƙara kuma haka zan gani. To haka ilimi yake. Abu na gaba, an nasihatu salati la taktasu bi wuqatin duna ukhra. Ingantuwar sallah baya ke bantuwa da wani wuri shi kada ya ce banda wuri kaza. Abu na biyar, anna al-asl fil ardi taharatu lis-salati wat tayammum. Asali kasa idan ka ganta baka san an zuba komai a kanta ba, zaka ɗauka tsarkakakkiya ce, baka da awar cewa najasa sai in ka ga najasa kai. An gane ko? Duk inda ka kasa a cikin daji zaka iya tayammuma a wurin, kuma zaka iya sallah a kanta. Kar ka ce najasa ce sai in ka gani, amma asali kasa zahira ce. Dan ya ce ju'ila lil ardi kullaha masjidan wa tahura. Abu na bakwai, sa'atu hadhihi shari'ati wa azamatuha, yalwar wannan shari'a ta musulunci da girmanta. Liza ju'ilat bi ta'lim al-alam kullihi fi ibadatihi wa mu'amalatihi ala ikhtilafi amsalihi wa taba'udi aqtarihi. Da haka aka sanya wannan shari'a li tanzim al-alam kullihi, dan ta tsara duniya gaba ɗaya, fi ibadatihi, wajen ibadoji, wa mu'amalatihi, da mu'amaloli, ala ikhtilafi amsarihi, tare da bambancin garuruka, wa taba'udi aqtarihi, da nisantar sashi zuwa sashi. Amma duk shari'a da ita za ta hukunta su ita ce shari'ar Allah ya ce, annabi ya ce, dan saboda ita ce kawai ta cancanta ta yi wannan. Duk shari'ar da ba ta Allah ba, sai ka samu ta dace da wani gari ne ban da wani gari, ta dace da wani kauye ban da wani kauye, ta dace da wani zamani ban da wani zamani. Mutanen kasa guda ne za su haɗu su yi tsarin mulki, sai ka samu sun sha bamban da juna in aka ce kowa ya kawo ra'ayinsa. Wanda yake arewa, arewa irin ta hamada, kaga shi zai tsara abin da ya dace da environment ɗinsa ne, saɓanin wanda yake can kudu cikin kurmi kusa da teku. Wanda yake arewa, arewa ta savana, abin da zai tsara ya sha bamban da wanda teku zai tsara da kuma na arewa ta hamada, ko ba haka ba? Idan gari ya canza, al'ada ta canza, yare ya canza, komai na iya canzawa. To idan aka ƙyale mutane su tsara tsarin mu'amalolinsu na rayuwa da kasuwanci da siyasa su gudanar, to za a yi samun kurakurai a ciki. Shi ke sa tsarin mulki za a yi ta masa gyaran fuska da kwaskwarima, kuma sai an yi ta yi, sai an yi ta yi, kuma ba za a iya gyara yadda zai daidai ba. Ko waɗanda suka rubuta shi jiya da shekaran jiya, yanzu da aka ce ku zo ku yi bita abin da kuke ko amince, sai ya ga cewa kai akwai wani nan gurin da kaza na ce da shi ya fi dacewa. Amma tsarin Allah fa, shi ya halicci ka, ya halicci wuraren, ya halicci mutanen, da haka ya san abin da zai dace da ko'ina. To amma sai mutane suka kawar da kai daga tsarin Allah, suka ɗauki tsari nasu na kawunan su cikin mu'amalolin su da siyasar su. To shi ke sa a samu kai cikin zalunci wajen rabon makamai a ƙasa, zalunci wajen rabon arzikin ƙasa, zalunci wajen tsara yadda shari'ar da za ta gudanar da ƙasa.
Babu inda a samu gyara ko sai in an tuntubi Qur'ani, an tuntubi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na takwas, qawluhu ayyuma rajulin, da annabi ya ce kowane mutum sallah ta sami shi wuri kaza, la yuradu bihi jinsul rijali wahda. Kar ka ɗauka da aka ce rajul namiji kadai ake nufi, jinsin mazaje banda mata. Wa inna ma yuradu amsaluhu min an-nisa'i aidan, ana nufin mata ma sun shiga ciki, li'anna an-nisa'a shaqa'iqu rijal, dan annabi ya ce innama an-nisa shaqa'iqu rijal, ai su mata abokan zaman tare ne ga maza. Na tara, qala Sanani, Imam Sanani ya ce inna ma khussa musafata safari, an keɓanci tsawon musafata shahri, an keɓanci cewa tsawon lokacin da aka jefa tsoro ga abokanan adawar annabi shine tsawon tafiyar wata guda, duna musafatin abu adamuhu, ba a ce abin da ya fi sama da wata ba, saboda me? Li'annahu lam yakun bainahu wa bain man azhara al-adawa lahu akbar min zalik. Dan galibin duk wanda suka bayyana adawa su ga addinin musulunci lokacin rayuwar annabi, tafiyar da ke tsakanin da su tsawon wata ɗaya ne ko abin da bai kai wata ɗaya ba. Ba wanda yake da nisan da ya wuce wata ɗaya tsakanin shi da Madina in za a yi tafiya a kan rakumi. Ma'ana da an samu wanda ya wuce haka nan kuma ya bayyana adawa, shi ma da an jefa tsoron cikin zuciyarsa. Amma duk kafiran da suka yi nisa daga Madina, nisan da ya fi ƙarfin da sanya shi a wata ɗaya, kamar ƙasashen China a lokacin da Biladul Qawqas da wane ne, a wannan lokacin su ba su ma fara jin ɗuriyar ma annabin ba, ko sun ji amma ba su san ya yake ciki ba, haka ba su bayyana adawa ba. Amma duk wanda suka ji labari suka bayyana adawa, to sai an jefa tsoro cikin zukatansu don a samu daman karya su. To a lokacin nan sai aka shagaltu da manyan daulolin da suka fi kowanne ƙarfi, dai idan an karya su sauran ma za su yi laushi. Shine daular Roma da daular Farisawa. Aka karya wannan, aka karya wannan, musulunci ya yaɗu gabas da yamma. Shi yasa kudu da arewa har yanzu akwai inda bai je ba, amma yamma sai da je ƙarshen yammacin yamma, Spain kenan, Andalus. Gabas sai da je ƙarshen gabas kuma ƙasashen China. Haka nawa annabi ce lalle addinin nan nawa sai ya ɗauko daga gabas ya kai yamma, haka ko aka yi, amma bai fita kudu da arewa ba. Shi yasa a kudancin duniya ko a arewacin ta ka iya samun wani wuri inda arna suke har yanzu, amma gabas da ina ne ko yaya sai musulunci ya taɓa zuwa, ko da ko ya ne daga baya ya samu tangarɗar yaɗuwa ko nan kuma wani abu. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, bismillah.
Na magana kan sadu da taimama da sallah nan take.
Maganar cewa a sadar da taimama da sallah, wannan ba wani nasi da ya nuna haka. Ka iya yin taimama a gida ka zo masallaci da ita kai sallah. Ba a cewa dole nan inda kai taimama nan zaka tashi kai sallah. Wannan ke cewa hadisin Ammar ya nuna cewa ya wato mutum ya nuna cewa bai yi wanka ba har yi sallah haka, kuma daga baya annabi ya nuna in zai taimama ga yadda zai, ba tare da ya bayyana cewa kuma ya yi wanka ba cikin hadisin. Wannan na nuna da mutum ya taimama shi kenan ba sai ya yi wanka ba. Inda kana nan muka fara darasin da baka yi wannan tambayar ba, tunda a cikin bayanin cewa malamai sun yi saɓani, ita taimama tana sai ya wankan ne gaba ɗaya ko kawai tana halatta yin sallah ne. Ina ji idan ka dan mai da tunanin ka baya kaɗan za ka fahimto abin da muka faɗa a wurin sabanin malamai aka yi. Wannan ce al'asul fil ibada at-tawakkul hatta yati dalil. Abin da ake nufi da wannan ka'ida, wato ibada mutum baya farar ta haka kawai sai ya samu dalilin da yake yayi. Ba wai mutum zai ta yi ba ne ba daga baya nemo dalili. Duk ibada da ka gina ta ba bisa dalili ba ta zama bid'a kenan. Kun gane da kyau? Da haka baya halatta ka kawo wani tsari na ibada sai in kana da dalilin da yake a yi shi. Sawa'un wannan ibada din za ka kawo ta ne ta fuskar asalinta ko za ka kawo kaifiyarta, saboda za ta iya wa abu an shar'anta maka shi ka yi a shari'ance, amma kai kuskure wajen kaifiya ba tare da ka samu dalilin da ya fayyace maka kaifiya ba. To lokacin nan ka iya samun kuskure wajen wannan kaifiya din, don haka ba za ka ɗauka kaifiyar da ka kawo ta zama daidai ba. An gane ku?
Mutum ne je kasuwa ya so shinkafa kwano 20, da ya zo gida ya auna kuma sai ya ga awansa da kwano na gida ta zama 25. Menene hukuncinsa? Ne hukuncinsa ba komai a kansa. Da ya je kasuwa ba farashi aka bashi na kwanon ba, ya sai kwanon a haka yana gani. Abin da ake buƙata wajen kasuwanci, a samu mai saye da mai sayarwa, ga kuma haja. Kuma kai wanda zaka sai haja ka ganta da idan ka ko an bayyana maka siffarta. Kuma kai wanda zaka sayar da haja an baka kuɗin ka gani ko an bayyana maka siffar kuɗin, ka san ba yan jabuwa ce. Magana ta riga ta kare. Ka sai abu kwano 20 da kwanon dan kasuwa ya auna ma, ka zo gida ya zama 25 da kwanon ka na gida. Me yawa kwanon ka na gida ne dan kankani, amma ta gurin ai ya san me ya sayar maka, baka da wani laifi ya kan wannan.
Wannan kuma shi yana nufin a wajen awon da ya kara ma.
A to amma dai ai in dai ya samu tabbas dai ba a wajen awo aka yi kuskure ba wani abu. Ya aka yi za a yi kuskure har na kwano 5 a kara masa? Bambancin kwano na dai kawai aka samu tsakanin kwanon kasuwa din da nashi na gida da ya amfani da shi. Wannan ke cewa me matsayin rantsuwa da Qur'ani? Ya halatta ka rantsa da Alqur'ani, sai dai kawai ba wai sai an kawo maka Qur'anin ka dafa ba. A zuciyarka za ka ce kawai ka rantsa da Qur'ani a matsayin sa na zancen Allah, shikenan ka rantsa da Qur'ani. Magana cewa kawo Qur'ani ka dafa kai wannan shine rantsuwa, wannan biɗa ne, babu shi a shari'ar musulunci. Yace an yi magana akan janaba cewa idan mutum ya yi tunanin yaronsa ko ya wasa da mace har da har abin da sai ya fita mani sai ya fita, janaba ta same shi, zai wanka. To ina ga mutumin da yake wasa da gabansa shi da kansa? Idan har mani ya fita, dole shi ma sai ya yi wanka. Sannan abin nan da ya kuma yana da zunubi, sai ya tuba zuwa ga Allah. Wannan shine al-istimna, wanda zance mafi inganci cikin zantukan malamai haramun ne. Dan Ubangiji ta'ala ya ce: wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Mummune na gari su ne wanda suke kare al'aurarsu sai ga matansu kadai ko kuma koyingin su. Can gaba sai Allah ya ce: faman ittaqa wara zalika fa ulaika humul adun. Wanda duk ne mai biyan bukatarsa ba ta hanyar matarsa ta aure ba, ba ta hanyar koyon gasa ba, ta wata hanya daban, to ya ƙetare iyakar Allah. Kaga istimna'i ya shiga ciki kenan. Wanda ya wasa da gabansa har mani ya fita, kaga ba matarsa bace ba, ba kuma koyan ga bace ba, abin da ya zama ƙetare iyakar Allah, sai ya tuba zuwa ga Allah don Allah ya yafe masa. Na'am, bismillah.
Wanda ina tambaya game da bayani da aka yi jiya cewa wato idan mutum ya wanka don janaba ko haila ko jinin biki, zai iya yin sallah da wannan wanka ba tare da ya sake alwala ba. To wankan juma'a da wankan idi haka zai iya ko shi ma da wannan?
Wankan janaba ake magana, ba wai magana wankan idi ko na juma'a ba, na janaba muke magana, dan shine na wajibi, waɗancan ko ba wajibai ba ne ba. Na'am.
Jiya ka yi magana mana.
Cewa ne?
Ana son a ribaci mutum, wato ya karɓi nasiha da kake masa ko kuma ƙoƙarin shi da bayanin da shi. Cikin hanyoyin din ka yi magana kan cewa akwai ba da cin hancin zance. Ta yaya kenan?
Wannan yalwatawa ne cikin harshen Hausa na ce cin hancin zance. Ina jin wanda ke karanta adabin Hausa, literature na Hausa, ya san ba wahala, sai dai bai kamata a ce wani lokacin mutum ya abinda da yake nufi da cin hancin zance ma na lallashi, lallashin sa kenan. Ba wai kai masa ƙarya ba, ka lallashe shi, ka tsara masa zance mai kyau da zai ji daɗi, irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yawanci so dama kan faɗa mutum zancen da zai ji daɗi don saboda ya karɓi gaskiyar da ya zo da ita. To cikin faɗin zancen da Annabi zai faɗa wanda yake mai daɗi kuɗin, kuma abin da zai faɗa ba ƙarya ba ne, gaskiya za ga ya faɗa, sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A kan hadisin wankan na wankan In kai wankan ka da na sabulu shi ya halitta ka kai ka.
Hadisin eh. Mutum ya yi wankan janaba kuma sai zo ya wankan sabulu.
Eh.
Ba komai a kansa, ya ai dan ya wankan sabulu ai ba zai lalata masa wanka ba. Ba komai a kansa, zai je ya sallah da wannan wankan haka. Ya yi abin da ke warware alwala ne? Faɗa min ji. Shi kenan bai ba. To zai je ya sallah. Na'am.
Akwai hadisi da nuna cewa idan za a faɗin amin na a cikin lokacin da imam ya wani zuwa.
A iyakacin sanin na ban san wani hadisi ba da ya ce a faɗa amin a asirce. Amma na ji wani malami a Jos ya ce akwai cikin Bukhari, sai dai kuma mun duba babu. Na'am.
Malam, ina tambaya da game da tsawon da muke a bayan imam.
Eh?
Tsawon da ake a bayan imam. Sai ba ta kai tsawon uku da baki ne ba, ko ba ta kawo wani illa da wani tsawon.
Ya halatta. Ko ba sahun da waɗansu suke a bayan liman bayan wuri ya cika. Wuri ya cika da akwai wuri a gaba za su shiga. Idan ka ce za su fita kuma za su takura jama'a wajen keta jama'a ta nan gudu. Eh?
An ci daga wani zuwa ƙarshe.
Waye ce dole sai an ciki? Kana ganin an bar wuri a gaban sahu kenan wanda bai cika ba? Ba kun laifi a kansa.
Wanne ne tsawon gaba kenan? Wannan ne tsawon gaba kuma ne wanda ne tsawon gaba? Saboda ina ƙoƙarin sanin tsawon gaba don ya kamata mu gani.
Sahun gaba shi? Sahun gaba. Na'am. Ina jin ka.
Shi ne jiya kai bayani akan cewa mace in ta ga gaban mijinta ba wani abu zai kuma ta ga gaban
Matar sa kuma, eh, haka ne.
Ba komi.
Eh.
Ko kuma akwai wani littafi advice mutum aka ce idan mutum yana zuwa gaban cewa wani zai zama makaho.
Ƙarya ne. Hadisin da aka hujja da shi ma ba hadisi ba ne ba. Wacce hawa mutum yana kallon al'aurarsa zai zama makaho, ƙarya ne. Duk irin wannan zaifan hadisai ne marasa asali aka zo aka razana mutum da su. Ina jin ka.
A akwai wani mota wanda yake buga mutane daga nan zuwa yau.
Eh.
Mafi yawan motoci suna shiga tafiya akan tashi nan kamar ƙarfe 1. Bayan ita kai sallar azahar ba za su tsaya ba sai 12 na dare. Ba za su samu sallar la'asar, magariba, isha'i. A ya za ka yi wannan matsaloli?
Wannan tambayar an sha mun ita da wuya a ce an yi wata 2 ko 3 bayan wannan tambayar ba, ko nan ko a Kano, duk dai inda na je ana yi mun ita. Cewa mutanen mu da bukatu ke kai su kudancin ƙasar nan ko Lagos ko Aba sukan shiga irin dogayen bas ɗin nan wanda da idan aka tashi ba a tsayawa idan lokacin sallah yayi. Menene hukuncin mutum ga wanda bai samu daman yin sallah ɗin nan ba? A nan wurin abu guda biyu ya kamata mutanen mu su yi zuwa uku, abu guda uku don magance wannan matsala. Abubuwa guda biyu sun shafi fasinjoji da ke shiga wannan motoci. Abu na uku kuma ya shafi 'yan kasuwarmu. Abubuwa guda biyu da suke da alaka da fasinjoji, idan kuna da yawa a cikin motar, kai tunda magarinmu suke zuwa su ɗauki mutane su tafi, za mu iya ba su condition ai, mu ba su tsari. In ba haka ba su daina zuwa garinmu mana. Idan suka daina zuwa, kafin mu mu cutu, su ne za su cutu. Na san za mu cutu, amma su ne za su cutu. An taɓa yin wani shugaban ƙaramar hukuma na birni da kewaye a Kano, na manta shekarar da aka ce suna su wannan masu dogayen motocin ana zargin suna shigo da waɗansu ababai da suka saba dokar ƙasa su shigar da su cikin sabon gari, tunda suna da ofisoshin su ba sa zuwa tashoshi, karamar hukuma ba ta samun revenue daga wajen su, sai gwamnan ba ta samun revenue daga wajen su. Aka sanya doka a tilasta musu su rinka zuwa tasha suna ɗaukar mutane, kuma su rinka zuwa suna saukewa don a karɓi revenue. Na biyu kuma a ga me suka shigo da shi. A wannan lokaci sai suka yi barazana wai za su daina zuwa Kano, su yankewa Kano. Aka ce ku yankewa Kano, kar ku ƙara zuwa. Su da kansu suka nemi sulhu, su da kansu suka nemi sulhu. Na manta shekarar, waɗansu shekaru ne baya. To mu ne mutanen mu mu san ciwon kanmu ba. Mu za su zo su ɗauka garin mu, za su zo su samu arzikin mu. Dan ba za mu ba su condition ba? Mu da muke shiga motocin, mu ce dole ne waɗannan motoci, tunda mu musulmai ne kuma kasan akwai yancin addini, in lokacin sallah yayi aka je wani gari ba daji muka ce a tsaya ba, a tsaya a yi sallah. Illa iyaka a ba da ka'ida, a tsaya a yi sallah kuma ga mintunan da za a yi.
Dole ko a yi haka ko mu daina shiga motocin, ko gwamnatin jiha ta ce motocin su daina shigo mata karamar hukuma, ko karamar hukuma ce a daina tako mata karamar hukuma ta da wannan motocin. Fasinja idan suka haɗa kansu za su iya wannan. Na biyu, idan aka ɗauke ka aka ki tsayawa a yi sallah, in ka samu dama ka shiga da alwala kafin lokacin sallah yayi, kuma ka riƙe alwalarka har ana cikin sallah, har ana cikin mota, idan lokacin sallah yayi zaka iya sallar ka koda a zaune ne. Kada ka tsaya ka ƙi yin sallah har lokacin ta ya fita wajen cewa ba ta ka birki ka je ka yi alwala ba. Na sha jaddada mana wannan fatawar. Sallah tana da alaka da al'amura guda biyu: ayyukan sallah da sun ƙunshi tsayawa, ruku'i da sujada da sauransu, da kuma lokaci. Lokaci yana da muhimmanci sama da maganar tsarki. Matukar da lokaci zai wuce, gashi baka da tsarki, idan ka je kai tsarki za ka zo ka yi sallah da tsarki, amma kuma lokaci ya fita. In kai sallah a haka ba tsarki, ka dace da lokaci, sai dai baka da tsarki din, to gara ka yi ta ba tsarki. Lokaci ya fi komai muhimmanci a cikin sallah. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Tsarki yana da canji, lokaci baya da canji, sai wuraren da aka yi istisna'in sa kawai. To da haka kaga sai mu kiyaye, idan ta tashi aka ki tsayawa ana cikin tafiya, zan iya sallata a lokacin, sai sallar ka ta zanto daidai da mai sallar tsoro ko daidai da mai sallah akan dabba inda duk dabbar ta fuskanta. Dan lokacin ka zama larura ne, ba za a tsaya ba. Idan aka bari lokaci zai fita, shikenan ka tayar da sallar ka kana zaune, Allahu akbar, ka ci gaba da abin da ɗinka. Idan ka zo rukuyi, Allahu akbar, ka duka haka, sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamdu hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fihi wa barakan alayhi kama yuhibbu rabbuna warda. Allahu akbar. Sujada ba wai ɗora goshin ka zaka yi akan kafar ka ba ko kan sitin da ke gaban ka, amma zaka duka sama da duka da kai wajen rukuyi. Da haka aka gama sallar ka, sallar ka tayi. Wannan idan ka samu kanka cikin matsayin yanzu kafin a ɗauki wancan matakin na biyu kenan, haka za ka yi kai sallar ka. Mataki na uku da na ce wannan ya shafi 'yan kasuwa shine 'yan kasuwar mu ba su da kishin da za su buɗe irin wannan kamfanonin na irin wannan zabga-zabgan motocin, gashi kuɗi kuma ake samu da su. Mu dai mun zo mu ne ci baya a siyasa da tattalin arziki da komai da komai, ko ba mu san ciwon kanmu ba. Aka ce kwanakin baya da Borno Express sun fara ɗaukan fasinja su je Lagos, amma in sun je ba za a ba su fasinja ba na dawowa, kawai dan motar yar arewa ce, kuma yan kudu ba sa son wani ɗan arewa ya tarayya da su cikin wannan business din. To dan girman Allah ba za mu kafa doka ba kar su ƙara tako mana Maiduguri ko Kano, har sai an zauna an yi zama in namu sun je za a ba su fasinja. Amma shi kenan tunda sun ki, babu wani movement, kawai shi kenan sai mu zama dole yin da mai kamar bayan ƙasa ba. Mutanen mu ne ba san ciwon kansu ba, yan kasuwar mu ba san ciwon kansu ba, jami'an gwamnatin mu haka, haka kuma talakawa muke kara zube, ba mu da shugabanci. In ka ga mutum na rigima neman aure ki shi da wani, sai na aura kai ka aura, ai ta bala'i. Ba wata manufa kina, ba ka da ajanda a rayuwa ta wannan. Dan kankanin abu kai da makwabcinka sai ku ta masifa, amma abin da ya shafi al'ummarka da makomarka a ƙasar baka san ma me za ka yi ba. Wallahi da kamata yayi jihar Borno da Yobe State da Jigawa da Bauchi da Kano da Zamfara da Sokoto su ce waɗannan motocin kar su ƙara tako musu har sai an yi wata yarjejeniya. Idan Kano Line ko Borno Express ko Yankari Express ko Yobe Line suka je Lagos da Aba, su ma za a ba su gurbi su rinka ɗauko fasinja su kawo nan. Daga nan dama za mu ba su, idan sun yi can su ma za a ba su. Idan yin kawo fasinja suna da zaɓi, ko su shiga ta waɗancan arnan inda ba za a bar su sallah ba, ko su shiga ta musulmai yan uwansu inda suna da lokacin sallah. Amma kar mu tsaya muna ta cewa ai larura ce, ai larura ce, ai larura ce. Mu kullum abin da muka iya mu faɗin larura, amma mu iya kawo warware matsalar larura ba. Ina ganin ya kamata daga cikin garin nan waɗanda suka zo nan cikin jami'an gwamnati su fara ɗaukan wani mataki. Wallahi tallahi ba su ɗauka ba sai Allah ya tambaye su gobe kiyama. Kana da iko yi, attajirai su fara ɗaukan mataki, ɗalibai su fara ɗaukan mataki. Me zai hana ku haɗa kanku ku ba sojojin da kuke fita yan kasuwa? Ku yi wata ƙungiyar ku ta masu zuwa Kwatano ko Lagos. Su abokanan adawa ba suna da ƙungiyar su ba cikin gari? Komai idan suka ga dama a garin ka su za su yi control din abin da yake gudana a kasuwar garin ka, kai kuma a garin su baka isa ba. Duk Wanda ya je kudu ba za a ba shi rumfa ya sayar da wani abin kirki ba, musamman ƙasar Inyamurai, sai dai mu shi shena da sai da gorar taba da wankin hula da sana'o'i dai waɗanda dama mu ne muke yi. Har ne na ruwan shi da hula ma, wanda yake can ne yake sawa. Amma a baka kanti tafke ke irin wanda su za su samu a nan ko a Kano ko a Bauchi ko a Sokoto ko a Zamfara, ba kai ba. Ko mutanen mu na a kara zube, yan boko ba abin da suka yi, sai dai kawai ka zauna a GRA, ka sa satellite, kana kallon me ake a duniya, kana kan taba, kana takama ɗaya ɗaya, Hausa biyu, Turanci uku, har kawai sai abin da za ka yi kenan. Amma wai kai wani abin da za ka ja al'ummar ka ma su ji cewa kai wani su ma wani ɓangare ne naka, ba mai wannan tunanin. Wallahi da karamar hukuma kadai ta Maiduguri Metropolitan idan ta ce waɗannan motocin ka su ƙara tako mana, kai gwamnatin jiha ta ce motocinmu da ke ƙarƙashin Borno Express sun je Lagos an hana su fasinja, sun je Aba an hana su fasinja, sun je ina an hana su fasinja, duk motocin da ke can sun daina shigo mana nan gurin, sun daina shigo mana nan gurin. Dole a tsaya a tattauna, dole wallahi sai an tattauna. Mu ne muke da sinadarin da za mu hana kowane irin abu ya tafi a ƙasar nan inda muna da kishi. Yadda muke da buƙatar, yadda kudu ke da buƙatar mu, ba mu da buƙatar kudu a ƙasar nan. Amma ba mu san ciwon kanmu ba ne ko makomar mu. Abin da ke kudu man fetur, ko ba haka ba? Kudun ma kuma a wani ɓangare ne, ba dukkan kudancin ƙasar nan ba. Kudu maso gabas su ne suke da man fetur, ko ba haka ba? Kudu maso yamma ba su da komai sai takardar shaida. Lalle kan kowane gari za ka samu profesa, kowace kamar hukuma akwai PhD da masters, amma ba su da fetur, ba su da ƙasar noma. Mu kuma nan muna da ƙasar noma, muna da ruwaye, muna da gulabe, ana yin noma da damana, ana yin noman rani. Ƙasashen da aka banzantar da su, waɗanda ba a noma su, ba a cin more su, sun fi wanda ake noma yawa a arewa. Wurare masu dausayi duk muna da shi, amma masu kuɗin mu ba sa so su yi investing din da kuɗin su ma a cikin wuraren su samar wa talakawa aikin yi. Abin da suke zo idan suka wanda ya yi aikin gwamnati ya saci kuɗin sa, sai ya je wani banki a Ingila ya ajiye, duk bayan wata 2 ya ce ai zai je check up na lafiyarsa. Ƙarya ne, ribar da aka bashi a bankin Turai zai ɗauko ya zo ya riƙa ci. Ya zo nan gurin ya dan wani kamfanin sa, ya buga kayan bol, yana fita ofis ƙarfe 10, ya taso ƙarfe 3 na rana. Wai dan kar mu gane ribar da yake karɓa a waje sai yake ci. Galibi haka mutanen mu suke, wai su yi investing din kuɗin a nan gurin ma ba su iya ba. Duk wani abu na shirme sai ka ga mu a ciki, abin da yake gaske ba za ka sami mu a ciki ba. Gashi mu da kanmu muka zo muka ce ba za mu iya mulkin kasa muka ɗauka muka ba arna, gashi mun fara ganin canji daga yanzu. To waɗannan ababai dole sai mun zama masu kishi wallahi. Wallahi dole jami'an gwamnati su zama masu kishi. Idan akwai wani daga cikin 'yan majalisa na jiha, dole ya kawo wannan tattaunawa, ya kawo wannan motion din a majalisa ta jiha, House of Assembly, dole ya kawo tattaunawar wannan. Dole lokaci fa yayi fa musulmai mu tashi. Lokaci yayi, kar mu latti, wallahi tallahi. Kar mu latti kuma kar mu ji tsoro. Kuma ya taso ƙarfe 3 na rana. Wai dan kar mu gane. Ribar da yake karɓa a waje sai yake ci. Galibi haka mutanen mu suke, wai su yi investing din kuɗin a nan gurin ma ba su iya ba. Duk wani abu na shirme sai ka ga mu a ciki, abin da yake gaske ba za ka sami mu a ciki ba. Gashi mu da kanmu muka zo muka ce ba za mu iya mulkin kasa muka ɗauka muka ba arna, gashi mun fara ganin canji daga yanzu. To waɗannan ababai dole sai mun zama masu kishi wallahi. Wallahi dole jami'an gwamnati su zama masu kishi. Idan akwai wani daga cikin 'yan majalisa na jiha, dole ya kawo wannan tattaunawar, ya kawo wannan motion din a majalisa ta jiha, House of Assembly, dole ya kawo tattaunawar wannan. Dole lokaci fa yayi fa musulmai mu tashi. Lokaci yayi, kar mu latti, wallahi tallahi. Kar mu latti kuma kar mu ji tsoro.